واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da muka shigo muku da wanga shiri da muka mai suna Farkarwa. Fage da muke tattaunawa game da ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu baki ɗaya. Yau muna da manya-manyan maluma kamar yadda muka saba, muna da maudu'u kamar biyu ne guda. Two in one, in Allah ya yarda. Muna son mu yi batun bid'a da shirka a wurin manya-manyan maluma na Ahlus Sunna wa Jama'a. Kamar yadda kuka sani, malamin Ahlus Sunna ba zai yi wazi har ƙarshe bai batun bid'a ko shirka ba. Yana da matuƙar muhimmanci a wurin manya-manyan maluman Ahlus Sunna wa Jama'a. Akan haka yau muka kawo manya-manyan maluma mu tattauna, su ba mu bayani kan abin da suke nufi da shirka da bid'a, saboda yadda za yi kada mu je mu faɗi cikin wanga abu da suke wazi a kan shi na yau da kullum. Kamin ku gano ko suwa za mu yi shirinmu yau da su, za mu zaga na minti 1 mu dan huta. Idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka riga muka yi bayani, muna da manya-manyan malumma. Ina da Sheikh Mu'az Suleiman Maiga, babban malami ne na Ahlus Sunna wa Jama'a, shi ke kulawa da Ahlus Sunna, shi ke kulawa da Qur'ani wurin a jihar Ashanti kenan, wurin maluman Ahlus Sunna wa Jama'a. Kuma Ahlus Sunna wa Jama'a suna da Hilal Committee nasu na musamman. Yana daga cikin manya-manyan maluma da suka kafa. Ina ji kamin azumi na kira ka rana guda mu zo mu yi fira shi. Salamu alaikum. Sannu da zuwa. Ya gajiya? Ya mutanen birnin Kumashi? Abu abu ko?
Sawaba.
Sawaba.
Na'am.
Ya yan Sawaba duka?
Suna lafiya.
Yan Sawaba muna gaisuwa, muna gaida manya-manyan malumanku. Sannan ina tare da danwana kamar yadda kuka sani, ina tare da Sheikh Kishki Yando. Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gajiya, Sheikh?
Barka.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya talibai da almajirai da wayanda Ko sannu da zuwa, Sheikh.
Suna da mu ma muna cikin su. Sannu ka dai.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya hutu? An yi an huta sosai tun shekaran jiya da muka yi program.
Ya za yi?
Mun gode Allah.
Khairan.
Allah ya saka.
Amin, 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 amin.
Sheikh Muaz, ya gari kuma?
Alhamdulillah.
Ka yi ƙoƙari sosai, muna gode maka, Allah ya saka maka da alheri. Wurin ku na da nisa tun Kumashi zuwa nan Accra. Ka yi ƙoƙari kuma ansa kiran ga da kai muna, muna gode wa Allah ya saka maka da alheri. Za mu shiga zikau a cikin maudu'inmu na shirka.
Na'am.
Sheikh Muaz, menene shirka?
Na'am. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, na da tsira da salati bisa ga shugaban mu Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi gurabunsu da kyautatawa zuwa ga ranar tashi alqiyama. Amma ina neman alfarma rabin minti in kaddamar da wani addu'a zuwa ga wani manyan maluma na, sa'an nan ba da ansan ka ba da hanya.
Babu damuwa, babu damuwa.
To na farko dai kan ba da ansan kalman da ka tambaye ni, addu'a ne ta musamman zuwa ga shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a na kasa gabaki ɗaya, Haji Umar Imam. Muna addu'a Allah Ta'ala ya kare mana malam, Allah ya sa albarka cikin rayuwar malam. Da na'ibin shi Sheikh Muhammad Kamil Muhammad, muna mai addu'a Allah kare shi, da sauran malumma gabaki da ke kira zuwa ga tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu'a na na biyu zuwa ga wanga gidan tasha mai albarka, Allah ya kara mata albarka. Na ji shugaba na wannan gida, muna mai addu'a Allah kare shi. Sa'annan kai karan kanka muna maka addu'a ta musamman.
Ka tambaye ni menene shirka?
Na, menene shirka?
Shirka Hausa ne. Larabci ke ce ashirk. Ashirk in ka komo da shi cikin yaren Larabci, ma'ana company ana ce mai sharika cikin Larabci. Kenan wan ya sa hannun jari, wan ya sa hannun jari, she aka hadu ciki ana tafiya, ana ce mai sharika. Lugatan kenan wurin Larabawa. Amma wurin malumman shari'a, saboda Larabci na da wani abu, an ajiye kalima, malumman da suka kware kan Larabci akwai mahangan da suke da wannan kalima. Sannan kuma malumman da ma'ana ke duban gundarin abin ta ɓangaren shari'a kuma akwai mahangan da suke ma wannan kalima. In ka ce shirka kai tsaye, malumma ta ɓangaren ma'ana malumman lugha suna ma shirka fasara, suna cewa shirka kai tsaye shine ittikhadhu sharik wan nidd, ka riƙe ma'ana danwa ko kishiya. Sharik shine, kaga abin da ke gaban mun ga, sharikin shine wannan. Wanda ke gefen ga sharikin shi kuma shine wannan. Wan nidd, in an ce nidd kuma shine kishiya. Ma'ana mutum ya riƙe kishiya, abu na nan bai da kishiya, shi ka sanya mai kishiya, wannan shi ake ce mai shirk a Larabci. Amma wurin malumman shari'a in ka ce shirk shine ma'ana babban malami mai suna Ash-Shawkani, da aka tambaye shi menene ashirk, shi ce du'a ghairullah fil ashiya allati takhtassu bihi. Ma'ana ka kira wani Allah, maimakon ka kira Allah, she ka kira wani Allah kan wani abubuwan da ma'ana suka keɓanta ga Allah ta'ala. Abin da ka kira wani Allah nan, da Allah kawai ya ci ka kira, she ka hada wani da Allah, ka kira mai shi koma bayan Allah. Ko ko a'a, ka kira Allah amma ka kuma kira wani Allah, ma'ana ka kira wani kuma ka tara da Allah. Wannan shi ake ce ma shirka wurin malumman shari'a a taƙaice.
Okay.
Na'am.
So wurin maluman shari'a, in ka kira wani kuma bayan Allah, ka yi shirka.
Ka yi shirka.
Me kuke nufi da in ka kira wani?
Ma'ana, na ce kira
Musa ko Isa, me kake nufi da?
Abin da nake nufi shine, misali, ka yi wani ibada domin duniyan da muka zo, mun zo yin ibada ne. She ka yi ibadan da ya kamaci ka yi ma Ubangiji ta'ala, she ka yi ma wani Allah. Misali, kama addu'a, Allah wai shi a roke shi, a kiraye shi kana da buƙata. She dai Allahumma wani abin da wani makhluki zai taimaka maka, misali kamar ruwan da ke kusa da kai, she ce wani ya haƙuri, taimaka min da wannan ruwa. Kaga Allah ta'ala ya baka iko, zaka ka taimaka min da shi. Amma misali mutum ke neman haihuwa, she ka je kana neman shi wurin wani Allah. Mutum ke neman albarka, Allah ke ba da albarka. She ka je kana neman albarka zuwa wurin wani kabarin wani mamaci, kana ga tunda mutumin kirki ne ya mutu yana cikin kabarin, ka zo wurin kai kuka, ka zub da kwalla, zai iya taimaka maka. Ka nemi wani abu wurin wani Allah. Lafiya kake nema, baka da lafiya, wurin Ubangiji ta'ala ake neman lafiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi, ma anzalallahu da illa walahu dawa, au kama qala alaihi salatu wassalam. Allah bai taba saukar da wani cuta face yana da magani. Kenan addinin Musulunci ya ba mu hanya mu tashi mu nemi magani idan ba mu da lafiya, mu yi jinya. Amma she kai ka tashi kana neman maganin nan wurin wani Allah, shine me? Lafiyar ke cikin gangan jikinka, ba ka je ka nemi magani tabi'i. Na ce magani tabi'i kamar su paracetamol ko kuwa a wani magani, bakin magani da dan adam ke iya da bai saba da shari'a ba. Shi kaje kana neman wani makhluki ya baka lafiya kai tsaye kamar lafiyar da Ubangiji ta'ala kawai ke baka. Kana ji kuma cikin ranka wannan ya iya baka irin lafiyar da Ubangiji ta'ala zai baka. Kaga wannan kuma ka nemi wani abu wurin wani Allah, ka yi shirka.
Okay, so, Sheikh Kishki, ban sani ba ko wanga Larabancin nan ko ya yake ne, saboda nan ga kuma an ce wane ne mushriki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ma ba'd. Muna gaida kowa da kowa. Na farko, karin magana kan abin da Malam ya faɗa shine, kamar da Malam ya ce, a lugar Larabci idan kalima ta zo akwai fahimtar da ake bata. Sa'an nan kuma a ɓangaren shari'a kuma akwai fahimtar da take da shi. Alal misali, idan muka doki kalima as-salat, ga balarabin da ba musulmi ba, idan ka ce mai as-sala, ma'anan shi wurin sa addu'a. Amma idan ka zo ka ce as-sala ma musulmi, me hankalinsa ke zuwa kai? Ina zuwa ga sallah. To haka kuma shirka.
Za ka ce shirka kamar da malam ya magana. Na biyu, cikin maganar malam ya bar mun fahimci cewa shirka shine ka nemi wani abu wurin wani da wannan abu Allah kaɗai ke da ikonsa. Kamar yadda ya masala, zai yi in bukaci wanga ruwa daga wurinka, to kana da iko ka bani wanga ruwa, amma ba zai yiwu in zo nemi wani abu wurinka da kai baka da ikonsa ba. To da zarar na nemi wani abin da baka da iko a kansa, mai yiwuwa wani mutum daban zai iya yi wannan abu, amma kai da baka da ikonsa, ya zan na nemi wani abu wurinka, kaga na takura maka. To in ya zama ni ce wannan abin nan Allah madaukakin sarki kaɗai ke da ikonsa, azurtarwa, ciyarwa, shayarwa, rayarwa da makamantan wannan, da zarar mutum ya nemi wannan abu wurin wani, to lokacin na me shi na yayi shirka. To a bisa ga tambayan ka nan, shine wane ne mushriki? Mushriki shine wanda yake aiwatar da abin da malam ya muna bayani. Shine me duk wanda ya samu kansa yana neman wani abu wurin wani koma bayan Allah madaukakin sarki, da wannan abu Allah kaɗai ke da ikonsa, to yayi shirka. Na fata fahimci. Wani abu ne da Allah kaɗai ke da ikonsa, ko wani abu ne da hakkin Allah ne, Allah kaɗai ake ma wani abu, sai wani ya doko wani abu ya dangana ma wani makhluki ko ya nemi wani makhluki, to lokacin da ya yi sharika, kamar yadda malai faɗi muna, kamar ya yi tare da Allah, kamar yadda ake buɗe company.
Okay. So ina sake, ina son gane shi yadda ya kamata. Akwai kayi bayani kamar akwai wasu ababa da Allah kawai shi ke bayarwa. Da ka tambayi wani koma bayan Allah, ka yi shirka. Wani ababa kenan? Wani ababa ne Allah kawai shi yake bayarwa da ba hanya mu nemi daga wani daban kuma?
Kaga haihuwa Allah ke bayarwa.
Haihuwa. Na'am. Na'am.
Da makamantan irin wannan khususiyati ne na Allah madaukakin sarki. Zai yiwu a rayuwa ta duniya Allah ya mallaka mu wani kuɗi. Ka misali kan yanzu ce kamar $1 million za ka iya bani don kana da shi.
A ban kai ba tukuna. Sauran ka da.
Amma idan na nemi ka azurtar da ni, baka da wannan iko.
Menene ma'anar?
Saboda arziki na nan iri-iri, lafiya arziki ne, ka gane, kwanci hankali arziki ne, kuɗi a aljihu arziki ne, imani ma arziki ne. Sai sa akwai wasu azurtarwa da Allah kaɗai ke yin wannan. Da zaran na zo na nemi wannan abu wurin ka, na yi shirka.
Okay. Abin da ina son in fahimci karatun, ka ba da misali na haihuwa.
Na'am.
Sai mace na neman haihuwa.
Na'am.
Yaushe ne ta nemi wurin wani ya zamo shirka? Wani haddi za ta kai? Ban sani ko wani haddi za ta kai cikin neman.
Na fahimci.
Saboda ka san haihuwa yana damun mata
sosai. Zai yi ta je likita, a bata magunguna ta sha. Da zaran ta kudurta a zuciyarta cewa shi likitan nan shi ke ba da haihuwan nan, ta yi shirka. Amma ta sha magani, kamar maganin nan Allah ya sa albarka a cikin maganin, sai ta doki ciki, amma wannan ciki ne kuma ba maganin ba ne, Allah ne madaukakin sarki shi ke bayarwa. Innama maganin nan zai zama wani hanya ne da Allah ke bi ke azurtar da ta wannan yara.
So maganin zai zama sababi.
Zai zama sababi.
Okay. So da ta nemi haihuwa wurin dokta, in dai tana gani kamar shi sababi ne.
Na'am. Eh, da yake shi kuma ka san a batun aqida shine abin da kake kudurtawa a zuciyanka is very, very important.
Okay. So abin da kake kudurtawa
a zuciyanka yana da muhimmanci sosai. Shine me, ni da kai mun tafi wurin likita, dukkaninmu muna bukatan haihuwa. Sai kai ka je da niyan cewa Allah madaukakin sarki shi ke ba da haihuwa, amma kuma Allah ya ba mu dama a hadisin da malam ya karanta, Allah bai sauko da kowane ciwo ba sai da Allah ya sauko da masa da maganinsa. Ka yi aiki da wannan hadisi cewa kana neman magani wurin mai likita, amma ana neman lafiya wurin Allah madaukakin sarki.
Okay. So mata biyu za su shiga wurin likita. Biyun nan, guda tana gani kamar su duka suna neman haihuwa. Guda tana gani kamar Allah ke ba da haihuwa, ko da yake wanga ya ba ta magani. Guda kuma da same maganin nawa za a ba ta, amma tana gani kamar doktan shi zai ba ta. Cikin su biyun ga sun yi aiki da same thing, amma guda zai zama mushriki.
Na'am. Na'am. Saboda itikadin, yaddan, kudurtawa a zuciya. Ita na farkon ta yadda cewa wannan magani zai bata, amma ba shi ke ba da haihuwa ba. Ita kuma wancan kuma tana gani wannan yana ba da haihuwa.
Okay. So cikin tsakanin ita da na mace, mata biyun, difference tsakanin su biyun shine kudurtawan da ke zuciya.
Yes.
Okay. Sheikh, bari in zo in shigo Sheikh Muaz. Shi shirkin ga, idan mutum na yi, musulmi yana yi, Menene aloba da ke ciki ko kuwa wani irin damuwa ke ciki?
Na'am. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, ayoyi masu yawa. Allah ce: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Ku bauta wa Allah, kar ku tara da shi, kar ku yi bauta, kar ku bautaci wani Allah. Wani wuri Allah ta'ala ya ce: "Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar." Duk wanda zai shirka da Ubangiji ta'ala, Allah ya haramta mai shiga aljanna, kwata kwata ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan bala'i ne mai zaman kanshi. Na farko dai Allah ya ce: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a", kar ku shirka. Wani aya ya ce: "Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna." Wani bala'i ne mai zaman kanshi, a maka a baka labari cewa kai baka shiga aljanna saboda shirkan da kai. Kaga wannan wani bala'i ne mai zaman kanshi. Banda shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce manya-manyan zunubai, saboda wutan jahannama ai zunubi ke sa mutum, kamar yadda aljanna kuma mana lada ne da rahaman Ubangiji. Ka gane ko? Saboda ba kai aikin kirkin da za ce aikin ka ladan shi ya kai ya sa ka aljanna, shi dai Allah ya lullube ka da rahaman shi, illa an yataghammadaka Allah bi rahmatihi. Very good. Na farko dai an baka labari wai baka shiga aljanna saboda wannan shirka, kuma ka shiga cikin wuta. Kuma an baka labari wannan shirka, ka tabbatar muddin kana kai, kana tara ma kanka manya-manyan zunubai ne. Wannan zunuban nan yana baka wani garanti cewa kai mana ka fidda tsammani cewa za ka samu aljanna. Wanga wani bala'i ne mai zaman kanshi. Maluma sun ce na ga cikin bala'in shirka yana hana kwanciyar hankali ma mutane.
Allahu akbar.
Menene rashin kwanciyar hankali? Ba ka ga cikin neman kuɗi, mutum na neman kuɗi ta hanyar daura, ta hanyar shirka, ya ta shiga wurin bokaye, ta shiga wurin masafa, sha je a ce ya je kawo wani gaban wani dan adam. Yanzu misali, aka samu anguwa mutane biyar kacal suna neman kuɗi ta irin wannan hanya, ta wannan hanyar shirka, kuma duk gabaki dayansu malamin boka ya ce kai ka kawo kunnin mutum, kai ka kawo ido, kai ka kawo kafa. Kaga labarinsu in ya fansamu cikin anguwa, kaga ba kwanciyar hankali. Yasa yana hana mi? Yana hana kwanciyar hankali ma mutanen da ake rayuwa tare da su. Sa'annan shi karan kanshin wanda ke ƙoƙarin luse kanshi cikin wannan abu, shi karan kanshi bai da kwanciyar hankali. Saboda me? Waɗanda kai da su ka zauna, kai shawara, ni na nemo kunni, ni na nemo kafa, ni na nemo ido, she labari ya fita. Kagan shi ma bai da kwanciyar hankali cikin society inda yake zama. Yasa na ga cikin bala'in shirka yana hana mai kwanciyar hankali, shi wanda ke karan kanshi bai da kwanciyar hankali. Sannan matattaran da yake tare da su ba su da me? Ba su da kwanciyar hankali. Maluma sun ce na ga cikin kuma mana bala'in da ke tare da shirka, shirka yana bar Ubangiji ta'ala ya hushi da kai. Ubangiji ta'ala na hushi da kai, wai in ba ka tuba tsantsa, Ubangiji ta'ala, balma an ce shi mushrikin ya tuba, da ana cikin garin da ake shari'a na musulunci, ana kashe shi ne. Me yasa?
Ko da ya tuba.
Sabida In ya tuba, tuban shi ne kashin shi, kashin nan shi ke zama mai kafara. Me yasa? Sabida waɗannan kanana na iya saura cikin zuciyar wata bi, ya yi wani safi, wani abubuwa.
Akwai na ba yara
Yasa in kan mai wani abu no, shi ya koma gidan jiya. Yasa aka kashe shi yana zama mai kafara, shi ya huta shi karan kanshi. To, ka duba musulunci addini ne mai sauki sosai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ce cikin wani hadisi: "Inna ad-dina yusrun." Wace addini mun ga addini mai sauki. "Wa lan yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahu." Wace fasaddidu wa qaribu wa abshiru wastarihu bil ghudwati war rawhati wa shay'in min ad-dulja. A takaice, wanga hadisi na karanta da mu addinin musulunci addini ne mai sauki sosai. Amma kagan addinin musulunci da saukin shi duka, hal ya kai ga ya ce in ya tuban ma a fidda kanshi. Ka san abin bala'in shi na da girma sosai.
Haka nan ne.
Ta haka shirka yana da bala'i mai yawa, yana hana kwanciyar hankali shi wanda ke ciki karan kanshi, kuma yana hana shi rahaman Ubangiji ta'ala. Banda shi yana gamuwa da mana azaban Ubangiji, yana gamuwa da hushin Ubangiji. Ta haka ba wani laifin da za ka iya ka compare shi da shirka, ba shi.
Allah ya kiyaye. Sheikh Kishi, za ka iya kara mana wasu?
Doriya akan maganan malam shine, alal misali sarki, kai ne kake tafiya cikin gari, sai ka zo ka tadda wani bawan Allah, ko da yaro ne, an mutu an bar shi, ko ba mutu an bar shi ma, an yi wulgi da shi cikin gari, gashi dauda, bai da wani gata, ka doko shi ka kawo shi gidanka, kai mai wanka, ka sa shi cikin yaranka, ka ba shi ilimi, ya girma gidanka, ya rayu, ya ci, ya sha, ya girma, ya zama mutum. Business da kake da shi duka ka mai da shi shine oga kan business ka duk gabaki ɗaya, sai ka ba shi ka'ida.
Duk wata idan ya mutu, riban da za a samu a cikin business ka duka ya zo ku raba 50-50. Wata na farko ya kawo riba, wata na biyu ya kawo riba, wata na uku sai bai kawo riba ba. Da ka bincika sai ga cewa ashe ya zo wuri ne, ni da shi muke raba riba. Za ka ji daɗi? To na ga Allah Madaukakin Sarki dai halce mu kyauta, ya kawo mu duniya kyauta, ya azurtar da mu, muna shaka iskansa kyauta, mu ci abincinsa kyauta, mu taka kan doron kasansa kyauta, mu yi duk abin da muka ga dama, shi ya ba mu. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, dukkan abin da muke nema sai da Allah ya ba mu. Sai ka hada Allah da wani a cikin ibada, ka san ba daɗi. Hatarin shirka sai da Allah Madaukakin Sarki manzo sallallahu alaihi wasallam ka shaida a kansa a Suratul Zumar, ya ce: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin." Hakikani an yi wahayi zuwa gare ka kai manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablik, da annabawa da suka shude gabaninka, la in ashrakta, kai da annabawa na duk gabaki ɗaya, ran da za ku kuskura ku hada Allah da wani a cikin ibada, la yahbatanna amaluka, aikinka duk sai ya lalace, wala takunanna min al-khasirin, ka zo ranar tashi alkiyama kana cikin masu hasara. Khatarin shirka guda biyu a cikin wannan aya shine duk aikin da za ka yi a duniya Allah baya so. Sa'annan kiyama kuka tashi kana cikin masu hasara, khasirar duniya wal akhirah. Shine hatarin da shirka ke da shi kenan.
Cikin bayaninka, ba zan koma da kai baya ba ne, amma ka yi wani bayanin wani aya da ka ce kamar in ka hada Allah da wani cikin ibada, ka yi shirka. Daga da nake bibiyan karatun farko, sai ina ganin in ka nemi wani abu wurin wani kuma bayan Allah shine kai shirka. To in ka hada da Allah da ibada?
Ai ka san neman wani abu wurin Allah ibada ne. Ka gane, duk abin da za ka nemi a wurin Allah Madaukakin Sarki nau'i ne na ibada. Sai sa idan muka ce ka hada Allah da wani a cikin ibada, muna nufi duk abin da ya zama ne cewa bukatansa, ikonsa hannun Allah Madaukakin Sarki yake, ibada ne.
Ba wai kuna nufi ko kana wani sallah ba ne ko hajji?
Ai sallah ibada ne. Sai sa zaren da kai ma wani sallah, ai ka jawo matsala.
Haka nan ne, haka nan ne. So shi wanga shirkan ga akwai yana da, Larabawa sun ce yana da aksam kuɗi.
Eh, akwai shirka na da kismi guda biyu. Akwai shirkul akbar, akwai shirkul asghar. Shirkul akbar, babban shirka, yana fidda mutum a musulunci. Eh, wanda ya fada wa shirkul akbar, wannan na fidda shi a musulunci. Amma shi shirkul asghar, ƙaramin shirka, baya fidda mutum a musulunci. Kuma shirkul akbar shi kuma yana nan dangogi ne. Akwai shirku da'awa, shirka na kira, na addu'a. Ka zo kana kiran wani kuma bayan Allah Madaukakin Sarki. Ai addu'a muna neman wani abu ne wurin Allah Madaukakin Sarki, shi sa muke addu'a, mu cire hannu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu kaza, Allah ya ba mu kaza, Allah ya ba mu kaza. Shi sa wannan ya koma da mu zuwa ga ta'arifin da muka yi ma shirka. Duk wani abin da ya zama ne cewa Allah Madaukakin Sarki kaɗai ke da ikon bayarwansa, ba za ka tafi wurin wani ka je ka nemi wannan abu ba. Shi yasa shirku da'awa kenan. Akwai shirku da'awa, akwai shirku ta'a, shirka na biyayya. Shine me? Duk wani biyayyan da ake wa Allah Madaukakin Sarki, makantan biyayya, ka rufe idanunka, umarnin Allah Madaukakin Sarki kaɗai ake bi, to kada ka yi ma wani. Akwai hadisin da Adi ibn Hatim, sahabi manzo sallallahu alaihi wasallam, ba Yahudi ne musulunta, sai ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ga cross a wuyansa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ce masa: "Fidda wanga gunki a wuyanka." Sai annabi ya karanta aya: ittakhadhu arba, la hawla, ahbarahum wa arbaba min dunillah. Sun riki manya-manyan malamansu a matsayin gumaka kuma bayan Allah Madaukakin Sarki. Shi Adi ibn Hatim ya ce: "Manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba muna bautan su ba ne." Sai annabi ya ce: "Ai ba ku bautan su ba, kuna bautan, amma idan suka halalta muku haramun ba ku ji?" Ya ce: "Eh." "Idan suka haramta muku halali ba kuna ɗauka ba?" Ya ce, annabi ya ce: "Fatilka ibadatuhum." Wannan shine ibadan da kuyi musu. Shirku ta'a shine me? Wani ya aje maka wani ka'ida da ya ci karo da ka'idan Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka aje abin da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka aje, sai kai ka bi abin da wannan mutum ya faɗi. Ta ɓangaren ibada ne, ta ɓangaren ibada generally, ta ɓangaren sallah ne, ta ɓangaren wani abu ne, duk wani abu na wani biyayya da ya zama ne cewa ka yi ma wani Kuma bayan Allah madaukakin sarki akwai wani banda wannan kuma, duk wani ka'ida da za a ajiye da ya zama na cewa kishiyan shari'an Allah madaukakin sarki ne, to lokacin wannan kuma kai me? Kai shirkul me? Shirkul ta'a. Akwai shirkul mahabba.
Mahabba kuma?
Eh, shirkul mahabba. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Yace daga cikin mutane ka samu man yattakhidhu min dunillahi andada, wanda suke rikan kishiyoyi kuma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda ake son Allah madaukakin sarki. Walladhina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah, ashaddu hubban lillah, sun fi kowa son Allah madaukakin sarki. Yasa akwai me? Akwai shirkul mahabba. Ya shirkul mahabba yake? Shine wani ƙauna da wani kusanta da kake nuna ma wani makhluki da ko Allah madaukakin sarki baka nuna masa wannan. Shine mai misali, zai yi a ci mutuncin Allah, a zage Allah madaukakin sarki, a zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba ka damu ba. Amma ran da aka daba sarkin ka, to shikenan, she ka zare ta adda ko she ka zare wuka. Wannan na nuna cewa shirkul mahabba, soyayyanka ga wannan makhluki ya fi soyayyanka ga Allah madaukakin sarki. Wanga a taƙaice shirkul akbar. Kuma na san malam akwai abin da malam zai kara kai, amma shi shirkul asghar, kafin malam ya shigo, shine ƙaramin shirka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu ala ummati ar-riya. Abin da nafi tsoro ma al'umma na shine riya. Kuma shine ƙaramin shirka, shine yin abu saboda me? Saboda mutane su yabe ka. Wani irin yin ibada, kaga mu da muke zaune muke karatun ga, babban matsala ne, babban magana ne. Shine me? Kaga television da muke zaune nan, idan muna yi wanga abu ne saboda mutane su ce kai, malaman da suka zo gaskiya, kai akwai harshe, akwai bayani. In mun yi saboda haka ne, to awa 2 na za mu zauna ga duk aikin banza muka yi, ba mu da lada wurin Allah madaukakin sarki. Allah ka tausaya mana.
Shi ma shirk ne.
Shirka ne.
To, Sheikh Muaz.
Na'am.
Me za ka kan aka samu na shirka?
Zan koma dai baya kadan cikin minti ɗaya. Kagan shirka na da matsala sosai. Na ga cikin matsalolin shirka, mutanen ƙwarai da suka gabata ba abin da ke tada musu hankali kamar batun shirka. Akwai Luqman al-Hakim, ka duba cikin suratul Luqman, lokacin da yake ma da yaron shi wa'azi, ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ya bunayya kaza, ya mai nasiha, ce la tushrik billah, kaka shirka da Allah, saboda shirka zalunci ne mai girma. Ka zalunci kanka, ka zalunci gangan jikinka, ran nan da Allah ya baka ka salwantar da shi. Da ba Annabi Yakub da mutuwa ya zo mai, da ya tattara yaran shi, mai ce musu? Allah ta'ala ce cikin Qur'ani, wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yana tambayan yaran shi, wa me za ku bauta bayana? Ba yana tunani, ka san mu yau kana tunani wai future yaran ya zaka aje musu, la, shi batun tauhidi ya dame shi. Ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta bayan mutuwa na? Shi suka ce mai na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Suka nuna mai sun fahimci tauhidi, su da shirka sun yi hannun riga. Ya ji daɗi, hankali shi kwanta sosai. Maluma suka ce wanga ayoyi yana karantar da mu masala da babban mana fitina da ke tare da shirka. Mutanen ƙwarai, annabawa da kansu, abin da suke tsoro ma yaransu da danginsu da al'umman shine shirka. Kamar yadda malam ya ce, Annabi ya ce wa kama qala alayhi salatu wassalam akhwaf ma akhafu alaikum. Hadisin ya zo kan ashirk al-asghar. Wasu maluma na ce shirk al-asghar mana riya kenan. Akwai kuma khafi, ya kamar yadda wani maluma suka kasama shi uku, suka ce akwai shirk akbar, babba kenan, wanda in kai wuta ke giranka. Sannan akwai asgar, wannan in kai shi ma babban laifi ne, amma bai fi daga cikin musulunci. Maluma suka ce kamar riya, kamar kai rantsuwa da wani Allah, ka ce na rantse da butan magajiya, na rantse da wani abu dai haka, ka gane ko? To wannan shirka na ma bai fi daga cikin musulunci. Ana bukatan ka fahimci cewa ba a rantsuwa face da Allah. Sannan wani maluma suka ce shi na ƙarshe, shi khafi ƙaramin, shine riya. Gashi kankani kuma masalan shi na da girma. Za ka ga mutum zai kashe rayuwan shi lokaci mai tsawo, amma in wanga guba kankani na shirkul khafi ya shiga, shi ya sa ka yi wahalan banza, ka tashi tutan babu, ba ka samu komai ba. Ga mutum ya gaji, amma riyan da ke ciki yana son ya yi don a gani, shi ya wahala, kiyama ya zo ko ba lada. Misalin riya, na san malam ka sani, amma misali Wata za ta yi da wata kyautan zani ta sa ta je wurin aure ko suna, she su hadu wurin auren ko suna, she ta ga an yaba, "A wance wala zani kaza fa ya karbe ki." To za ta zauna wurin ta ce, "Wallahi biyu ma na son ba ta, ai ni na ba ta zanin nan." Kaga wannan riya shiga ciki, ta yi ne don me? A yabe ta. Misali, ya zo ya zamna kan base yana gengedi, a ce lafiya, ya ce, "To wallahi mu nafilan dare ba mu wasa da shi, karanta Qur'ani yasa jiya cikin dare ban yi kwana ba." Kaga waɗannan duka riya ne, yana kambaba kanshi, ya kai kanshi inda zai wanke kanshi, ya bar mutane na kallon shi mutumin kirki. Saboda me? Mutane su waye gari suna kallo wani rajulun muqaddas, wani mutumin kirki ne. Abubuwan duka yana sa riya cikin wannan, ba daidai ba ne. To shi malam ya tun shi ya ce gaskiya aksamu ukun duka maluma sun ja hankali, suka ce in an ce shirkul asgar, in an ce asgar cikin Larabci shine ƙarami. Wai kar sunan nan ya rude ka, ka je kana ga ƙarami ne, ya iya ya sa ka cikin wuta cikin ba minti. Saboda Allah ta'ala ya yafe maka wani manyan zunuban da zaka yi ma in ya ga dama, wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Amma akwai laifin da zaka rena ya zama sababbiyan da zai sa ka cikin wutan jahannama, tujaljilu fiha ila yawmil qiyama, a same ka ana lusar da kai cikin wutan nan, ba a fidda kai abadan abadan, saboda ka rena wannan sabo. Akwai babban malami mai suna Ahmad bin Hanbal da ake ce mai Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Malam warrana yake bayani, ya ce wani kasida ya gani, wani baiti haka wani ya rubuta, yake ce, "Ah, kai kana sabon Allah, kana rena wannan sabon, baka jin kunyan wanda kake sabon, baka duban wa kake sabon." An ce da malam ya karanta wannan kasida ya kuka sosai. Me nake nufi cikin wannan magana? Kar mutum ya rena sabon Allah, kar ce tunda an ce shirkul asgar ne, ma'ana rantsuwa da wani Allah, wannan na iya abu ne da ke da hatsari. Ko ka ce a'a, ma sha Allahu wa sha'a fulan, Allah ya so shi da wani, shirka ya zama shirka gaba ɗaya. Sai da ka ce ma sha Allah thumma sha'a fulan, amma ka hada Allah mana da iradan mai shin nan cikin lokaci, kaga wani kankanin abu ne, kana ga ka kambaba malaminka ne ko ka kambaba sarkinka ne, to wannan ya zama sababbiyan sa ka wutan jahannama. Yasa shirka abu ne mai girma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hannunka mai sanda game da wannan. In ka duba annabawa gabaki ɗaya, babban abin da suka yi tsayin daka suka karar da shekarunsu a kai shine suna tsoratar da mutane game da shirka, kuma suna nuna da mutane hatsarin da ke tare da shirka. Kowane laifi mutum ya yi, in dai ba shirka ciki, akwai sa ran ko an sa cikin wutar jahannama, aqida mu na ahli sunna wal jama'a, an mai azaba gwargwadon wannan laifi a fidda shi banda shirka. Ashe shirka bala'i ne, yana da girma sosai.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye. Shin tawassuli da manzon Allah da wasu waliyai shirka ne?
Na'am. Malam, kai tambaya. Allah na ce mu cikin Qur'ani, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Alwasila nan akwai babban malami mai suna Ibn Kathir, kowa na jin tafsirin shi, ya ce ya rawaito wanga tafsirin wanga aya, ya karbo shi daga Qatada, yake ce wabtagu ilayhi alwasila ay taqarrabu ilayhi bi ta'atihi, ma'ana ku kusanci ubangijinku da yin mai bauta. Maluma suka ce ƙarƙashin wannan ma'ana batun ma'ana tawassuli, maluma sun kasu kashi uku akai. Akwai babban malami mai suna Subki, shi ya yi rubuce-rubuce, ya yi magana, ya ce wai al'umma ga baki ɗaya sun dace kan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai haka tambaye ni ko? Da sauran mutanen kirki. Shi yana ga daidai ne, babu wani laifi kai, babu wani kura a kai. Da wannan bijimin malami ya taso mai suna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ya zo ya mai naqd. Almajirai, maluma ke ce naqd bannani, ya mai naqd, ma'ana ya warware maganganun shi. Ya ce la, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ya tawassuli da shi lokacin da yake nan, kamar yadda wani makaho ya zo ya yi tawassuli ga manzon Allah, ya ce ina tawassuli kamar addu'a idona. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mai addu'an da zai yi, ya yi amfani da kalmar tawassuli. Malumma, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da rai, wannan hukuncin shi daban. Amma in ba manzon Allah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi fidaka ya Rasulullah, da sauran ma waliyai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana ga ba daidai ba ne, tunda manzon Allah ya bar duniya a bar shi gabaki ɗaya. Wadansu maluma na ce to Umar bin Khattab radiyallahu anhu, bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi fari ba ruwa, sun je wurin abin nan Al-Abbas, dan wane na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi tawassuli da shi. Umar ya yi addu'a, kowa ya ji, ya ce muna tawassuli da kai ya kai Ubangiji da wanga baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Al-Abbas. An gane ko? Maluma suka ce ya tabbata Muawiya, Yazid bin Muawiya, shi ma ya taba yi da wannan mai baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malama suka ce da an yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da lokacin bayan rasuwar manzon Allah ma, da Umar bin Khattab bai yi da wannan Al-Abbas ba, da ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da wannan, ya ce barin shi kwata-kwata shi ya fi.
Tawassuli da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Wanga magana na farko kenan. Ya ce in manzon Allah na da rai, hukuncin shi daban, amma in manzon Allah ba shi nan, ba a tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ana yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wanga wani abu ne mai zaman kanshi. Ai na ce maka maluma sun kasu kashi uku a cikin wanga maudu. Kashi na farko kenan da koro maka.
Kashi na biyu kenan. Farko ka ce.
Na farko shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Kamin Sheikhul Islam.
As-Subki, shine na farko. Subki shi yana ga an yayi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba yayi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko ba shi kawai faɗi wannan ba, yana tare da mala Hanafiya da kuma ashabuhum, jama'an da ke tare da mazhaban Hanafiya duka suna ga a'a, ba iya a yi wannan, bal ma suka yi nafin shi. Sannan aka samu mana jama'a na uku, suwa kenan? Jama'a na uku shine wannan babban malami da ake ce ma Abi Muhammad Izzuddin ibn Abdussalam. Shi ya ce ya juzu fihi wa fi ghairihi, ya ce an yayi tawassuli da manzon Allah da kuma wani mutumin kirki da ake sa ran mutumin kirki ne. Wanga mutane uku kenan. Al-Izz ibn Abdussalam ya ce amma ma i'tiqadi anna an-nafi' ad-dar huwa Allah. Ya ce amma sharatin da ya ajiye ma wannan ma, ko ka tawassuli da manzon Allah, yana ga ka yadda cewa mai tucarwa da mai taimako shine Allah kafin ma kai wannan. Amma magana ukun ga ya ce wa huwa ikhtar, ya ce wanga magana shine magana da Shaukani kuma ya ayyada mana magana Al-Izz ibn Abdussalam. Yasa Subki ya kawo nashi, Al-Izz ibn Abdussalam ya kawo nashi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo nashi. Amma ni wanda ya fi gamsar da ni aqida na shine na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mana ba tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku ina nufi aqidan Ahlus Sunna wal Shine na Ibn Taymiyyah.
Aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a kenan. Na'am.
Sheikh, kana da wani abu da zaka faɗi kai?
Kaga malaman da malai ya kira sunansu, Tajuddin Subki da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Izzuddin Abdussalam, duka malaman Ahlus Sunna ne. Duka malaman Ahlus Sunna ne. Sai sa wannan na nuna rashin ta'assubancin aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Zai yi malamin Ahlus Sunna wal Jama'a ya yi wani maganan da za a samu sauran malamai ba su dace da shi ba. Cikin maganan nan da maganan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tawassuli da ake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam yayi magana kai batun tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai wani gaba shine shin ya ake tawassulin? Ka gane, malam ya mana magana mazhabin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a kan tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma jumhurin malamin Ahlus Sunna jama'a sun bi kan wanga ra'ayin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya je akai, kuma ba wai kamar ra'ayin shi ba ne, ra'ayin Imam Abu Hanifa ne tun daga farko. To tawassuli ga manzo sallallahu alaihi wasallam ko tawassuli ya ake yi, hadisin mutane guda uku da suka shiga a cikin kogo da abu ya fake musu, suka shiga cikin kogo, dusi ya zo ya taushe kofin kogon, ya suka yi? Kaga addu'a suka yi. Ya suka yi tawassulin? Sun yi addu'a da aikin kirkin da suka yi, suka doki wannan a matsayin abin da za su bayar wurin tawassuli. A ayan da Mali ya ja mana, wabtagu ilaihi wasila, da Imam Ibn Kathir ya rawaito hadisi daga wurin Qatada, ya ce aiki ne kai za ka yi, da wannan aiki zai zama maka wani matattakala da za ka nemi wasila da shi a wurin Allah madaukakin sarki. Ba wai za ka tashi kana neman tawassuli da kai ba ka kaddamar da wani abu ba. Wurin da aka samu matsala da tawassuli kenan. Tawassuli ba ka tashiwa zero kana neman tawassuli, no, kai ma ya kamata ka tashi kai wani abu. Sai yasa manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya masala mana da tawassulin da ga bayan Allah suka yi, hadisin nan na mutane uku a cikin kogo, ɗaya ya yi tawassuli da biyayyen iyaye da yi, na biyu ya yi tawassuli da rashin afkawa da zina da yi, na uku ya yi tawassuli da rikon amanan da yi. Sai yasa a aqida mu Ahlus Sunna wal Jama'a, tawassuli ana yin shi ne a bisa ga wani aikin da kai na kirki, da wannan aiki kake neman ka bayar a wurin Allah madaukakin sarki, Allah ya biya maka bukatanka. Sai yasa tawassuli Da za ka yi in ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ciki, shine ka yi tawassuli da soyayyen da kake yi ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da biyayyen da kake yi ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Soyayya ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, biyayya ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne. Wani abu ne da kake yi kake neman kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai saka ce, ya Allah, saboda soyayya da ƙauna da biyayyen da nake Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka amfani da shi a hanyar yin tawassuli.
Jama'a, kada ku shafa, muna karatu da manya-manyan malumma na Ahlus Sunna wa Jama'a, suna mana bayani kan shirka da bid'a. In Allah ya yarda, za mu dan zaga minti 1 mu huta. Idan mun komo mu ci gaba da shirin mu, kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV. Kuna kallon shirin nan da muka yi suna Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke kawo mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau muna fama mu fahimci akidan shirka da bid'a. Ina tare da Sheikh Kishki Yando da kuma Sheikh Mu'az Suleiman Maiga, suna karantar da ni yadda za a yi fahimci shirkan ga. Allah ya sa mu yi ƙoƙari mu guji wanga abu da suke maganan shinga. Sheikh Kishki, zan kuma da kai baya kadan game da shirka da kai, shine game da batun neman haihuwa. Ka min bayani cewa zai yiwu a samu mutane biyu su shiga wurin likita su nemi haihuwa. Idan mutum na gani kamar doktan ga shi zai bani haihuwa, magani nan the same thing ne, amma wan ya zama mushiriki, wan ba zai ya zama mushiriki saboda niyan shi. Ko? To mutum ya je wurin wani malami ya bashi rubutu ya sha saboda na haihuwa, shirka ne?
Menene kudurtawansa?
Aha, ina gani kaman yadda da aka ansa shi duka shi baka both sides.
Yana gani, in yana ganin kaman, na farko aqidan mu na batun shan rubutu wani magana daban ne, wannan ka sani, ba shi da mu shiga ciki ba. Batun shirka muke yi.
Batun shirka.
In yana ganin kaman malamin nan shi ke ba da haihuwa, yayi shirka.
Amma yana ganin kaman Allah ke ba da haihuwa.
Yana ganin Allah ke ba da haihuwa, kuma shi ne sha rubutun, shan rubutun shi maganan shi daban. Amma in yana ganin kamar, a na dai je wurin malami an rubuta min wani da labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna, ya dai sha wannan, shan wannan nan bai ganin kamar malamin nan shi ke ba shi haihuwa, wannan ba shirka ba ne.
Na'am, na ce so anya biyu ne.
Na'am.
Zai yi mutane biyu su sha rubutu.
Na'am.
Guda ya zama mushiriki, guda ya zama bai zama mushiriki.
It's possible.
Sheikh, kana tare da wannan?
Na'am. Alhamdulillah. Maganan malam haka ne. Niyya ke bambanta aikin. Yawanci ma mutane na fadiwa cikin wani kuskure. Ba ma haihuwa ba, zan koma baya cikin minti 1. Mutum bai da lafiya a musulunci, farko abin da ake son mutum ya yi addu'a, Allah ka ban lafiya, kafin ma ya je hospital. Amma yawanci ma mutum na manta ma da Allah sam, yana ga doktan nan kamar Allah no kenan. To wannan gaskiya har ka kai imaninka da wannan magani ya bar ka manta ma kai musulmi ne, kana ga no, babu wani ma Ubangiji da ke ba da lafiya, wannan dokta shi zai baka lafiya kai sai, wannan ba daidai ba ne. Saboda sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da imani, amma sun yi jinya. Sun yi jinya, bar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar an ɗauki wani sahabi a kai shi jinya. Akwai Rufaidatul Aslamiyya, an ce ita ne farkon mace da ta yi mana ta gina clinic na musulunci. Aka je yaki, waɗansu suka ji ciwo, akwai Mu'az da ya ciwo, Manzo Allah da kanshi ce a kai shi a mai jinya. Tana Manzo Allah na zuwa, ya zo yana ganin lafiyan shi, har wannan ya zama mai ajali. Ta tara matan Madina, tana nuna musu in kafa mutum ya kare ga yadda ake jinya, tana nuna musu yadda ake ba da magunguna. Ashe wannan mashru abu ne da addini ya yarda da shi. Amma in aka canza fasalin shi ana galla wanga shi zai bayar abin ma ba Ubangiji zai bayar ba. Wannan tabbas wannan shirka ne automatically.
Ko wurin wani Professor ka je lokaci, doctor ne.
Ko wurin wane ne, Wa ma aksaruhum, Kuma abin mamaki, ka duba cikin zangonninmu, nawa ne suka rasa haihuwa suka gudu suka je wurin maluman boka suka samu haihuwa? Wanda ma ta yi rashin sa'a ta samu, ire-iren su ke buga bindiga suna rarraba garin nan.
Wato ita ta yi rashin sa'a ta Ita wanda ta samu nan.
Ita ta yi rashin sa'a kenan. Aiwa.
Ita ta yi rashin sa'a.
Aiwa, saboda ta hanyar shirka ne za ka gan.
Ka ce kaman yana depend kan niyyar mai shi.
Kan niyyar mai shi.
Ta ya kake ce Eh, ina tambaya ai, but the same thing.
Ba ka ji na ce wurin bokaye ba? Zuwa wurin boka automatical wannan ya tun fidda kai cikin da'irar musulunci ma.
The moment ka shiga
Bai yiwa ka je wurin boka wai da niyya mai kyau, ba shi.
Ba zuwa boka da
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce man ata arrafan fasalahu fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa wurin boka, shi yasa muka masala da likita, saboda wurin likita yana yin aikin shi ne na ba mutane lafiya, babu wani sharri a cikin by default, alal itlaq. Amma shi boka, shi already shi condemn goose ne.
So ban je wurin ba tukuna, ina batun bari in zo na farko nan da nake tambaya Sheikh.
Na'am.
Kamar wani ya ba wani rubutu na haihuwa, in dai mai shi cikin zuciyan shi ya kudurta kamar Allah ne shi bawan Allah nan shi zai ba shi wannan haihuwa, ya zama mushriki. A shi ya ce malamin nan wanda ya ba shi rubutun shi zai ba shi haihuwa, shi wannan mutum ya zama mushriki.
Ya zama Mushriki.
Amma in dai cikin zuciyan shi ba malamin nan zai ba shi haihuwa ba, Allah ke ba da haihuwa, shi ne mushriki.
Shi ba mushriki ba.
Shi ba, sorry, shi ba mushriki ba. So yana depend kan niyya.
Yana depend kan niyya ne.
Sheikh Muaz, sa laya shirka ne?
Na'am. Sa laya a taƙaice, a gurguje, bai bukatan wani magana. Mafi rinjayen zance wannan shirka ne, saboda min da yawa na ce sunan Allah kadai ne, amma zan tambaye ka, mukaddara ko da sunan Allah da ayoyin Alkur'ani kadai ne, shin nawa ke da lokacin zai shiga ba haya, Allah girmama ni da kai, ya cire da sauransu? Yanzu in ce wai zan girmama maganan Allah, shan wayi gari da shi zan shiga ba haya, in wayi gari da shi za ni wayansu abubuwa da in kama ruwa da sauran, na girmama magana Allah ne ko na rena magana Allah ne?
Na rena.
Kuma yawanci da yawa an ce maka sunan Allah zalla ne, ana fakewa ne da sunan Allah, amma in ka zo ka duba ya gwama suna ke aljani da sauransu. To yanzu kafin zun sa layan daure da sauran shi, me yasa ban yin wanda sunna ya tabbatar? Me nake nema daga layan nan? Ina neman lafiya ne ko ina neman kare ni, ina neman maganin aka shutu na kai? To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna azkaran da zaka yi, wannan shine abin da sunna ya karantar. Me yasa ba zan riƙa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in saya kai, in bar wanda mana kura ke kai, da wanda la'allan ma wanda aka bashi ya daure, za a ce mai suna Allah kawai ke ciki, da zai kai gida ya buɗe suna aljanai da zai gani ciki ma da shi ya firgita.
Okay. So layan nan shirka ne?
Layan nan malumma suka ce in an hada da sunan aljannai shirka ne, amma in ba hada da sunan aljannan ma, zallan ayoyi Alkur'ani, wannan ma malumma su yi magana mai yawa kai.
Wannan shirka ne?
Zallan Alkur'ani.
Because Ka kame aksam biyu ke.
Na'am.
Kana nufi akwai wanda ake gama da sunan aljanna.
Zalla a rubuta sunan ayoyin Alkur'ani a daure me shi ya sa, ha? Wannan maluma su yi magana a kai, amma mafi rinjayin zance wannan barin shi ya fi, saboda yawanci ba za ka iya ce ka sama wuyan yaronka ka hana shi shiga wurin sujajin kazanta. Yasa girmama Alkur'ani mu yi wanda manzon Allah ya nuna, shine mai shine azkar da manzon Allah ya nuna da safe.
Kana ba da alternative da kana gani ya fi kyau.
Aiwa, wanda manzon Allah ya nuna nan musaya kai.
Abin da nake tambaya shine, shi wanda aka rubuta ayoyin Qur'anin nan shirka ne?
Na'am. Na'am.
That's my point.
Wanda aka rubuta zalla ayoyin Qur'ani ba shirka bane, amma barin shi yafi.
Laya. Okay.
Wanda aka rubuta ayoyin nan, ni magana na da ke wurin shi
Na'am.
Saboda na zo kan na biyu amma na farko
Magana da ke shi, magana da ke kai shi ne, yanzu wanda ke daure wannan layan nan da ayoyi zalla ke kai, dogaransa na kan Allah ne ko kan layan nan?
Ban sani ba.
To that is where the problem is.
Abin da yasa nace ban sani ba, saboda ka bani ka tun farkon karatu na kana ce min
Yes, niyya is very very important. Shi yasa wannan wurin ne malamai suka kasu kashi biyu, da yake dogon karatu ne, shi yasa malam bai shiga cikin wannan details ba. Shine me duk mutumin da ya rataye wani laya, mai yiwa Ayatul Kursiyu ne, ina neman tsari ga barin miyagun aljannai, yanzu dogaransa Ko neman tsarin nan wurin Allah yake yi ko wurin wannan laya yake yi? Wurin ne idan aka gane niyyar mai shi, lokacin hukunci zai tabbata cewa ya yi shirka ko bai yi shirka ba. Wurin ne wannan matsala yake. Amma wanda ya zama na cewa sunan aljanna ne, wannan ba shi lalle mun wani munakasha kan wannan ba, shi shirka ne gaba
ki ɗaya. Na zo kan sunan aljanna. Inda ya daure sunan Allah, Ayatul Kursi ne ko mene, inda a doke shi Ayatul Kursi ne, Fatiha ne ko menene, inda Qur'ani ne, inda niyyan shi kuma ya daure Qur'ani, amma inda yana da niyya cewa abin nan shi zai taimaka mishi, ya yi shirka.
Ya yi shirka.
Amma inda ya ce Allah shi zai taimaka, ba shirka ba ne.
Wannan ba shirka ba ne. Okay. So depending on niyyan da ya yi.
So mutum ya sa laya, ba ka ce mai shirka ne sai ka san niyyan shi.
Eh, definitely. A aqida Ahlus Sunna wal Jama'a ba kafirtar da mutum sai da akwai dawabit. Akwai da shi an kafa mai da dalili da makamantan wannan.
Saboda abin da yasa zai yi wannan layan nan zai yi jaiz ne, zai yi kuma ba jaiz.
Zai yi.
Okay, Sheikh, game da batun aljani, a kaddara ya rubuta sunan aljani kai, shirka ne? Me yasa?
Very good. Maganar da malam yayi yanzu ga ya ce za ka samu yawancin mutane kwakwalenmu don ba ganin shi. Allah ya kiyaye babban malami, Malam Bashir Yando, akwai wani wa'azin da ya yi. Malam ya ce, kun san abin da ya sa kowa ke tsoron gawa, yawancin mutane ke tsoron gawa? Ce a, ya ce shurum da yake na bai magana. Ka zage shi bai tanka, ka yabe shi bai tanka, ka mai addu'a bai tanka, kai yasa ake tsoron shi. Me yasa zan rubuta sunan aljani rataya ma yaro na ko rataya ma kaina? Menene amfanin da yasa nake yi? Kai da ka fahimci cikin rubuce-rubucen da ake yi a daure ma yaro ko a daure wa kugu da sauransu, idan kai tunani nisa, sai ka ga neman kariya ne. An gane ko? Neman kariya ne, neman tsari ne da sauransu. Yanzu mutum ya sallake na Ƙur'anin ma, maluma da suka kasa aka yi maganganu kai. Balantana ka sallake ka kawo sunan aljani. Me yasa aljani? Me yasa ba ka sa sunan mutum ba? Mana hankali na zuwa,
mana ina duba abin da yasa ka ce saboda shirkan nan tun farko, kamin abin da yasa na ke tambaya farko batun alloban da ke ciki.
Na'am.
Kana gwada zai cire mutum cikin musulunci, zai bar aikinka duka ya zama aikin
banza. Sa sunan aljanni ka rataya, yawanci da ka tun sa sunan aljanni ka rataya, ka fita musulunci, saboda dana dogaro ne kan wannan aljanni kai tsaye.
A'a, ka yi karatu mana, ka ce min kaman zai yiwu ka ga mutum ya yi wasu ababa.
Na'am.
Niyan shi daban ne. Inda yana neman taimako daga mutumin, daga wannan abin.
Na'am.
Wannan taimako ka ce min kaman inda yana gani shi zai yi min.
Na'am.
Ya zamo shirka, haka ka ce min.
Haka. Yanzu wani irin taimako kake fahimta?
A, ni na tambaya ne, ni na tambaya ne kaman
kana gan ya sa ne la'alla ya nemi taimako wurin aljanni ko ya?
Ban sani ba, ina tambaya saboda kai ka ce kaman, tambaya na shine shi laya nan, shi laya.
Na'am.
Muka ce, ka ce kai, mun yi bayani cewa idan mutum ya rubuta ayoyin Kur'ani, yana tabbatar kaman in kuma cikin zuciyar shi yana ganin Allah ke kiyayewa.
Na'am. Na'am.
Jaiz.
Na'am.
In dai yana gani kaman layan zai kiyaye shi.
Na'am.
Wannan bai yi ba, shirka.
Na'am.
According to karatun da muka yi.
Na'am.
Sai amma in dai batun sunan aljanni ne, wannan Allah suka ce wannan shirka ne mutlaka. Tambaya ne shine, me yasa in ya zama sunan aljanni ya zama shirka?
Abin da
tare da cewa ka ce shirka shine ka nemi abu daga wurin wani, kuma kana ganin wannan abin nan shi zai yi maka wannan abu.
To, ai wanda ya sa wannan, yana ga wannan zai kare shi ne.
Shi ya ce maka haka nan, ko kake gani haka?
Haka ne. Abin da
kana ganin mutum ya sa abu, kai ka assume mai.
Ai ba na gani ba ne. Ai kai ka ce min sunan aljanni. Sai na ce to, me yasa bai sa Qur'ani ya sa sunan aljanni? Tambaya na farko kenan. Tambaya na biyu, me yasa bai sa sunan mutum ya sa sunan aljanni? Me yasa? Saboda yana ga wani aljanni na da wani miza da zai iya kare shi. To, bina'i kan wannan miza da nake kallon, a'a, in dai sunan aljanni ne mutum ke sawa har ya daure kan hannun shi ko kugun shi, wannan zai ja shi zuwa ga shirka.
Malam, ka san akwai aljani musulmi, akwai wanda ba musulmi ba.
Yeah, of course. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Akwai wannan, haka ne.
So in ka nemi taimako daga aljanni kafu musulmi.
Me ya hada kai da aljani?
A, tambaya nake yi.
Kai ba aljani ba ne, kai mutum ne.
So ba hanya mutum ya nemi taimako daga aljani?
Ya za ka nemi taimako na aljani?
Ina da wani aboki.
Hanyoyin da ake bi
ina da wani aboki yana yi rukiya, ban sani ko ka yarda da rukiya, ban sani ba.
Mun yarda, aqida Ahlus Sunna jama'a muna rukiya.
Ina rukiya na cire aljani. Ina ya yi magana da aljani, ban sani ba ko kun yarda.
Na'am.
Ana yi.
Aha, ina yi magana da aljani.
Ina iya wani ma ya kona aljani, inda magana na, ina iya ya kira wani aljani ya yi ma wani aljani sawa. So ina gani
wani taimako yake nema wurin aljannai?
Misali, shi yana gani kamar wani aljani yana da ƙarfi ya fi wani aljani. Cikin rukiya, wani na, bari ba critical example.
Bi ma'ana
Yana rukiya, wani aljani ya yi kamar ya wuce amma bai wuce ba. To yana da wani aljani ya zo wurin, ya bari tabbatar kamar wanga karya yake yi, ba wani abu kamar haka ne. So shi nake tambaya, akwai alaka?
Ni haka ba expert ba ne cikin batun ruqiya, ban yi. Na farko kenan. Na biyu, muna gani ana ruqiya, mun karanta littafin ruqiya, wani haka ne. Shi malamin da yake ruqiya yake neman taimako wurin aljanni, kan me yake neman taimako wurin wani aljanni? Wannan point ne. Da wanda shi ya rubuta sunan aljanni ya rataya, ba su zama ɗaya. Ba su zama ɗaya. Saboda wanda ya rubuta suna aljanni ya rataya a hannunsa ko menene, yana neman taimako wurin aljanni saboda his personal interest, wani karewan kanshi. Amma malamin da ke rukiya zai nemi taimako na aljanni, me yake yi? Yana neman taimako wannan aljannin nan, wannan aljanni me ya taimake sa a wurin warkar da wanda bai da lafiyan nan. Wannan ta wannan mu'awana, wannan wanga ta'awun, fine, ban yin hukunci kai da ke ban da wani ilimi game da cikakke game da aljanna. Amma kafin wannan batun wanga laya da ka ce in aka rubuta aya ja'iz, ba mu ce ja'iz ba na nan. Mun ce malamai su yi maganganu a kai, amma mafi wanda mu aqidan Ahlus Sunna jama'a muke bin kai shine kowa ya koma ga ma'athurat manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Okay. Okay. Na'am.
Maganar malam.
Kara shi.
Batun rukiya da ka dago,
Rukiya.
Komai ya taso, Allah ya ce mu cikin Qur'ani, "Ma farratna fil kitabi min shay." Mu koma mu tambaya ya sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Wannan shine zaman lafiyan mu. Ka gane? Wani ya kirkiro aljanni na ya taimaka, yana ya fito ya yi sawa kaza da kaza. Kafin ya zo wannan, mu koma mu tambayi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka yi. Ina ji wannan shine aslam da zai bar kowa ya futa. Kuma maganar Malam Kishke faɗin nan, aqidar mu na Ahli Sunnah wal Jama'a batun zallan Alqur'ani ne. Ba malumman Ahli Sunna ba su cika buɗe da mutane ƙofar nan ba, suna koma da mutane kan me manzon Allah ya nuna mutum ya kare kanshi da shi. Wannan shine aqidan mu. Allah ya ce, "Wa in tuti'uhu tahtadu." In kun bi manzon Allah za ku shirya. Manzon Allah kuma ya nuna azkaran da za ka yi da safe, da ranan za ka sa rigan, za ka kwanta, wannan su za su kare ka. Wannan shine abin da aqidar mu ke kaddamarwa game da duk wani a rubuta ala
Na gode, Sheikh. Bari in gangaro kan batun bid'a. Sheikh Kishki, idan kun ce bid'a, wanga abu bid'a ne. Wanga abu bid'a ne. Me kuke nufi da shi? Because na ga
one of our choicest words kenan.
Wanga bid'a ne.
Tambayin da zan yi nan shine, a tarihin Ghana an taba samun television na Hausa haka kamar Gaskiya TV?
Kaman haka, a'a.
To, kun yi bid'a. Bi ma'ana, ka kirkiro wani abu da ba ka kwaikwayo wani ba ne. Kamar da muka yi shirka muka ce a larabce da kuma a shari'ance. Kalimatu bid'a shine a lugar larabci shine ka fara wani abu, ka kirkiro wani abun da
ba taba yi
ba taba yi ba, kai ne farko wanda ya fara yin wannan. Sai sa Allah ya ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kaga halittar sama da kasa, ba wai ya ga wani ya kwafi ba ne. Shi yasa kalimatu bid'a shine mutum ya kirkiro wani abu da bai ga wani yayi ba. Kamar program farkar wanda muke yi a television Ghana ba taba yi ba. This is first time da muke yi wanga. Shi yasa a lugha kenan. Idan muka zo a shari'ance, Imamu Shatibi a cikin littafin sa Al-Muwafaqat yayi ta'arifin bid'a. Yace, tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu biha al-mubalaghatu fi ibadati llahi wahda. Shine wani hanya ne a cikin addini da wani ya zauna ya kirkiro. Tudahi ash-shar'iyya, kuma wannan hanyar nan kuma sai ta zama tana fito na fito da wani hanya na shari'a da ta tabbata already. Kuma wannan sabon hanyar da aka kirkiro nan, yuqsadu biha al-mubalagha fi ibadatillah, ana nufinta ƙetare iyaka a wurin ibadan Allah madaukakin sarki. Sai sa a cikin wannan ta'arifi za mu gane cewa Imamu Shatibi.
Malami kenan? Imam Shatibi.
Cikin Al-Muwafaqat.
Na'am.
Na'am, ina jin ka.
Wanga ta'arifi zai nuna mana cewa idan ka ce bid'a shine na farko ka kirkiro wani abu a cikin addini, ba zamantakewan duniya ba, ba ci abinci ba, ba hawan mota ba, ba talabishin ba, ba fitilla ba, ba phone ba, fi din, a cikin addini. Cikin addini kuma menene? Nau'i na ibada. Tudahi ash-shar'iyya, wanga hanya da ka kirkiro na ibada a cikin addini, ita wanga hanya kuma kishiya ne ma wani hanya da ke nan tabbatacce a addinin Musulunci, ka kawo mata kishiya. Sa'annan hanyar da ka kirkiro sabuwar kishiyan nan kuma kana gani ko wani hanya ne da izan ka yi za ka samu kusanta zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Ta'arifin bid'a kenan. Na san malam akwai abin da malam zai kara kai.
Na'am.
Tarifin bid'a, kamar yadda muka fara tun farko muka ce kalima wurin mana lugar Larabci akwai ma'anan da yake bayarwa. Guda kenan malam ya ambato, ya ce mana an ce albid'a cikin Larabci shine an fidda shi ne daga masdar, mana tushen shi an fite shi daga bada'a, ba a ba, ba hamza ba ne, ain. Bada'a ay ikhtara'a wa ahdatha, ya kirkiro. Abin da ya kirkiro nan wani bai taba kirkiro gabanin shi ba, kamar yadda malam ya ja aya ya ce badi'us samawati wal ard, Allah ya ce badi'us samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wani wuri ya ce badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla, zuwa ƙarshen aya. Wani wuri kuma Allah ta'ala ya ce cikin Qur'ani, kul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'al bi wala bikum. Wani wuri kuma ya ce wa rahbaniyata nibtada'uha, irin pastors da kike ba su aure kaza da kaza, abubuwan abu ne da suka kirkiro da wani bai gabanin su ba. Yasa kirkiro abu a Larabce kenan. Waɗansu malumma kuma cikin Larabcin nan suka ce bid'a ma'anan shi shine at-ta'ab wal kalal, gajiya ana ce mai bid'a a Larabci. At-ta'ab wal kalal, kamar mutum gajiya da kuma ran shi ya fita gaban abu, ya kusa yanka ƙauna, a Larabci kenan. Wal inqita' an sayr, kuma rashin ci gaba da tafiya, ka ringa tafiya za ka wani wuri, she ka kai saka baka iya mana ka karasa, rashin karasawanka na Larabci ana ce mai bid'a. Na suka samu wannan, akwai hadisin, mana hadisin da wani sahabi ya rawaito, Ibn Abbas kenan, rawaito hadisin daga Muslim, ya ce ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba'athani ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi 16 naqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wani mana bi 16 naqa, da raƙuma daidai 16. Shi wannan sahabi ya komo shi ce da manzo Allah, kaifa asna'u bima ubdiya alayya minha? Ya kai manzo Allah, ya zan yi da wan mana cikin wa'annan raƙuma da ka aike ni wanda ya gaji, ta'iba wa malla, bai iya ƙara tafiya, ya zan yi da shi? Shi manzo Allah ce inhara, ka yanka ku ci. Kenan maluma suka ce daga nan ga bid'a yana ba da ma'anan gajiya. Amma wurin maluman shari'a, maluma da dama sun yi magana game da bid'a. Akwai babban malami mai suna Imam Nawawi, ya ce huwa ihdathu ma lam yakun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka kirkiro wani abin da bai kasance cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin kuma kana ga yana ba da lada, balma kana ga wanda bai yi ba wani babban lada ya wuce shi, wani ma na ƙetare ya kana kafirta kan da ba kai ba, kuma abin nan an kirkiro ne. Akwai babban malami mai suna Ibn Hazm, shi ma ya ce kullu ma lam ya'ti fil Qur'an wala an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk abin da ba samu cikin Qur'ani ba, manzo Allah ko bai ba da labarin abin ba, shi kai ka kirkiro, bal kana ga wanda bai yi wani lada ya wuce shi, ya ce wannan ana ce mai bid'a. To amma babban malamin mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce tarifin ne da bid'a, ya ce ma lam yashra'ahu Allah fi din fa kullu man dana bi shay'in lam yashra'ahu Allah fa huwa bid'a wa in kana muta'awwilan fihi. Yace mana abin da manzon Allah, abin da addinin Musulunci bai shar'anta ba, she kai ka zo ka shar'anta a cikin wanga addini, ka sani wannan ana ce mai bid'a. Yace wa in kana muta'awwilan fihi, ko da ma ka zo kana ta'awili ka ce ai na fahimci sahabi kaza ya ce kaza, magana sahabi kaza na auna na gaggama. Shi manyan malumma jahabiza suka ce no, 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 maganan ga mana bai samu shiga ba. Kai ma kana masawa kana ta'awili, ka fahimci ma'anar ta'awili, kaman kana ƙoƙarin polish abin da yayi kyau a tafi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine bid'a. Kana so kaga bid'a, abin da an yi a samu mai wani kafa ya zauna, amma jahabiza manyan maluman Musulunci Bal ma sun yi ittifaki suka ce abin gaba cikin addini. Ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah no kuma ya kuma yi bayani game da biɗa, ya ce ma khalafa alkitab was sunna wa jama'a salaf al umma min al i'tiqadat wal ibadat. Ya ce abin da ya saba ma alqur'ani da sunna da kuma mana ijma' salaf al umma. An ce salaf al umma shine jahabiza, manya manyan sahaba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abinda ba su yi ba kuma ba su dace a yi ba, she wani ya kirkiro yana gamma in ba ka yi ba kamar ba ka shiga aljanna. Ya ce na ga cikin ibadu kuma wal i'tiqadat, abin da ake kudurtawa cikin zuciya, kai ka kirkiro amma salaf ba su yi ba. Larabawa na cewa wai alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharr kullu shar fi ittiba'i man khalaf. Wai alkhairi gabaki da ya tattaru shine ka bi mana salaf, mana magabatan farko, abinda suka yi sayin daka kai ka saya kai. Balantana abinda suka mai hannunka mai sannan suka ce hey, abu kaza ba mu gane ba, ku rana kai. To ba son kan da ka zo daga baya baya ka nuna kaman ka fi su fahimta addini ka kirkiro, bal ma kana gan ba da wannan baka shiga aljanna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan shine biɗa. Yasa a taƙaice biɗa shine ka kirkiro wani abu cikin addini, sabon manzon Allah ba su yi ba, mutanen ƙwarai da suka zo bayan su ba su yi ba, ka zo abin nan kana mai ta'awili, kana son ka mai da shi addini ƙarfi da yaji. Wannan shi ake ce ma biɗa a cikin malumman, mana wurin malumman shari'a.
Na ji karatun da nake ji nan ga, na ji magana Imam Nawawi da kake cewa ya ce abin da ba shi zamanin manzo Allah.
Ya ce huwa ihdathu ma lam yakun fi ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kirkiro abin da ba shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na farko Na ji daga cikin tarifin da ka bayar na
Ibn Hazm.
Ibn Taymiyyah kuma.
Ibn Taymiyyah biyu.
Ka ce yes, ka ce abin da ya khalafa ma Qur'ani da Sunna.
Na'am, Ibn Taymiyyah ya ce na ƙarshe kenan da ya faɗi.
Na Ibn Taymiyyah.
Na Ibn Taymiyyah kenan.
Okay, ina son dai zana gane da kyau.
Na'am.
Bari in komo, akwai aksamun biɗa. Akwai biɗa hasana. Akwai wani abu kamar haka. Sheikh Kishki. Ya kai dariya. Sheikh Kishki.
Wani tambaya na da ko na malami?
Na kishin shi kishi saboda ya yi dariya nan. Akwai biɗa hasana.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala.
Yes.
Duka biɗa bata ne.
Okay, so kowane biɗa.
Sai sa ya za a yi a samu bid'atun hasana ko bid'atun sayyi'a, alhali manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala? Na farko kenan. Na biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda zai kirkiro wani abu a cikin lamarin mun ga wani lamari, lamarin addini musulunci, ma laysa minhu, wanda ba shi cikin shi kasa, fa huwa radd, jefefin abu ne. Annabi ya ce biɗa jefefin abu ne. Ya za a samu mai kyau a samu mara kyau?
Okay. So kowane biɗa bai da kyau, ba biɗa mai kyau. Kawai da ka
Na'am. Waɗansu malum sun kassama suka ce a mana akwai biɗa makruh, mandub, kaza har zuwa biyar, amma mafi ingancin zance shine biɗa duka biɗa ne, ba wani mai kyau. Kawai dai kamar yadda muka fasara bid'an ta ɓangaren Larabci, saboda wani abu ya faru cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi amfani da kaliman biɗa, waɗansu na mai fasara wurin maluman shari'a kan in ka duba siyagan abin, shi sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani ne da kaliman biɗa, amma yana nufin wurin Larabci ne. Bai sani ba ko lokaci ya ban dama.
Bismillah.
Very good. An ce biɗa, ba biɗa mai kyau. Biɗa mai kyau kawai yana nan ne cikin ma'ana cikin rayuwa ne na duniya na yau da kullum. Ka kirkiro wanga abu da abin ganga mai kyau, ka kirkiro na ka yi wani biɗa amma mai kyau cikin lamarin duniyar mutane yau da kullum. Akwai Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya zo ya tattara, mana ya zo ya iske sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko an kasance waɗansu maluma su yi magana suka ce bayan rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Siddiq ga lamuran ga murtaddin, waɗansu suka ce ba su ba da zakka, waɗansu fita, so abubuwan sun yi yawa sosai. An zo sahabai kowa na sallah ala hida, group group. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fito sallan tahajjud ya ba da sallah, aka bi shi da aka bi shi biyu, aka zo aka gira manzon Allah, manzon Allah yake fitowa, ya ce musu bayan sun gama sallah, ya ce na ji tsoro a faranta shi a kanku. An zo aka bar shi ana yi, waɗansu suna yi gida, waɗansu suna yi shi dai group group. Umar bin Khattab ya zo ya tattara sahabai, ya ce Ubay ya ba su sallah. Ubay bin Ka'ab, babban sahabi manzon Allah sallah, ya ce ya ba su sallah. Da ya fito yana ba su sallah, shi ya burge Umar, shi Umar ya ce ni'mal biɗa, ya ce madalla da wanga biɗa. To ba biɗa bane, ba yanzu aka fara ba, ana yi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
She aka zo manzo Allah karan kanshi she ya kame saboda kar a wajabta shi a kansu. Shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu she ga yanda suke sallah group group, a samu mutane 20, 30 da wani limamin su wani wuri, she ya tattara su sallan tahajjud suna yi tare. Kaga asali abin yana nan tun lokacin manzo Allah ya ba da sallan mai jama'atan. Yasa Umar da ya ce bid'a nan ba yana nufin mana wani sabon abu ne suka kawo cikin addini, abu ne da dama yana nan, amma a tattaru a yin nan shi gwiwa ya sanyi kashe aka farfado da wannan.
Kusa a tattaru a yin nan shine wanda Umar ya soma.
Umar bin Khattab tun manzo Allah, tun lokacin manzo Allah yana nan, amma manzo Allah ya zo ya jaye musu saboda me? Wai yana tsoron kar a faranta shi a kansu. Ka gane ko? To wai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab shi ya tattara su, shi ya ce Ubay ya ba su sallah da suke yi, shi ya amfani da wannan ni'mal bid'a. Kenan abin tun asali yana nan. Yasa wanga ba irin bid'a da muke fahimta ba ne. Maluma wai bid'a ne, amma Umar na nufin mana min janibin lugha, wurin lugar Larabci.
Min janibin lugha, ka ce min abin da aka soma.
Abin da aka soma da wani bai taba yi ba. Haka na ce. To wani ya taba yi.
Manzo Allah ya taba yi mana. Manzo Allah ya taba yi, aka bi bayan shi. Ka tabbatar manzo Allah ya
Ai yasa nake ce maka Umar, kalman da ya amfani da shi yana nufin min janibin me? Min janibin lugha.
Sai mu ce min janibin lugha.
Na'am.
Abin da manzo Allah, abin da ba taba yi ba.
Na'am.
Ka kirkiro shi.
Na'am.
Lugha, ka yi bid'a.
Ka yi bid'a.
Sallan tahajjudi.
Na'am.
Manzo Allah ya taba yi ko bai taba yi, mutane
Manzo Allah ya taba yi, suka bi shi.
To ya Umar zai kira shi bid'a?
Kalmar da Umar ya yi amfani da shi kenan.
So in dai manzo Allah ya taba yi.
Na'am.
An taba yi.
Na'am.
In dai Umar zai zo yi, ba bid'a ba ne luga. Ba bid'a ba ne luga. Tunda ba shi ya samu ba, shi manzo Allah shi ya fara, shi ya yi bid'a.
Na'am.
Amma ina gwada shi manzo Allah shi luga. Shi manzo Allah shi ya soma.
Na'am.
Tahajjudi ana bin bayan shi.
Na'am.
Umar shi da ya bar ana tahajjudi, mutane na musulmai na gaba, yana yin irin wanda manzo Allah ya zo ya bari. Ya ce kaman abin, ko ba haka nan ba?
Na'am. Shi ya amfani da wannan kalima.
Kalman bai yiwuwa ka ce kaman wurin sabo ne. Kaman baka gane magana na.
Ban gane maganan ka ba. Abin da yasa ban ce, ai ban ce sabo ba ne.
A'a,
saboda me? An taba. An taba yi. Yasa bai zama sabo ba.
So wani bid'a Umar ke magana shi?
Lughatan.
Shi ne ce in ka ce lugatan.
Na'am.
Bid'a lugatan. Sabon abu.
Na'am.
Sabon abu.
Malamai ba tawilin da malamai suka yi ma wannan, ko fassarar da malamai suka yi ma wannan, kamar su Ibn Rajab al-Hanbali da su Imam Ibn Kathir, tawilin da suka yi ma wannan haditha kenan shine idan muka ji kaliman bid'a a bakin salaf, ba ana nufin bid'atu fil istilah ba, inama ana nufin bid'a fil lugha.
Shi ne ce ni da kai mun san bid'a lugha.
Na'am.
Sabo.
Na'am.
Lugha, so in aka ce abin ga Gaskiya TV.
Na'am.
Bid'a ne, lugha, sabo.
Na'am.
Sai dai kana yin abu, in ba sabo ba ne, ba za ka yi ka ce mishi bid'a ba lugatan. Ko baka gane, ka yarda da ni?
Ba ka gane malam ya ce ba. Ya ce wai salaf in suka yi amfani da wannan kalima.
Ya ne lugha?
Lugha. Su salafus salih.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Abinda ake nufi da shi shine lugatan.
Na gane.
Wannan ta'awili ne da maluma ke su kare addini.
Tawili. Na gane.
Saboda me? Kar a je a buɗe wani ƙofa, wani kuma ya zo ya buɗe.
Ban son ku sake ma'anan nan ne saboda Ba, abin da nake nufi shine mu duka mun agree, Sheikh.
La, ban sake ma'anan ba.
Mun ce kaman in ka ce bid'a sabo.
Na'am.
Lugha.
Na'am.
Sabo.
Na'am.
Sai mutum na yin wani abu. Wannan abin ba sabo ba ne. Ya zai kira shi bid'a?
Yanzu haka a shari'ance ba sabon abu ba ne, amma a lugance sabon abu ne.
Ya zai zama sabo? Wani ya taba yi, zai zama sabo.
A'a, ka san mun ba da ta'arifin kowane kalima za mu ba da, mun ba da ta'arifin shi.
Na gane. Istilah, ba mu shiga istilah ba.
To a istilahan shi ba sabon abu ne a cikin addini.
Yes.
Shi yasa malamai kamar Ibn Rajab al-Hanbali da su Ibn Kathir suka ce idan ka ji kaliman bid'a a bakin salaf, muna dokan shi ala lughatan la ala istilahan. So ba ala istilahan ba zai yi ba saboda an riga su yi.
Saboda abin da yasa al-islam ma ba zai yi ba, tarifin Ibn Taymiyyah da kuka bani, kuka ce abin da ya khalafa Qur'ani da Sunna ko kuwa na Imam Nawawi ba yi shi zamanin manzo Allah ba. Tunda an yi sallan nan zamanin manzo Allah, bai yiwu ka ce mai bid'a. Ko ba haka nan ba ne? Aha, mun ga, to, amma in dai ka tara mutane kana yi, ba kai ka soma ba.
Na'am.
Bai yiwuwa ka ce biɗa ne luga. Ko dai point na bai shiga ba, ko ba gane ba, tunda ba kai ka soma ba, za ka ce biɗa ba ne. Abin da za nake magana ga, saboda ƙarshen nan kun ce abin da tambayan ya fito wurin ko kun yarda da aksamun biɗa, da kuka ce ba ku yarda kaman akwai biɗa mai kyau ba. Alhalin maganan nan da tarihin da malam ke bayar, ƙarshe an ce ni'ma biɗa hazi.
Ni'mal bid'atu hadhi.
Ko ba haka nan ba ne? So su wayanda suke gani kamar akwai ni'ima, akwai biɗa mai kyau, suna gan wanga ni'ima.
Suna mai Shar'an.
Aha.
Suna masa fassarar shar'an.
A bai shiga shar'an ba ne.
Shi sa muke cewa bai shiga shar'an, dole sai dai shiga lugatan.
Ko
Don in ya shiga don in ya shiga shar'an, mun kore hadisi da ke tabbatar da Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tarawihi wannan kwanaki guda uku ko guda huɗu nan.
Don haka
Yes, bai shiga shar'an.
Bai shiga
bai shiga shar'an sa. Amma in ka zo luga, ko luga bai shiga. Abinda zai shiga shine ni'imal biɗa, saboda wannan wurin na sai dai ka kara ma wannan biɗa wani suna, sai dai ka ce biɗa mai kyau, because in ka ce sabon biɗa ne, in ka ce sabon abu ne, manzo Allah ya taɓa yi. In ka ce shar'iyya kuma ne, bai shiga.
To yanzu hakan ga abin da yasa zai zama lugatan, saboda ni'man nan da ya zo ya qualify wannan, ka gani? Amma wannan nan kuma bai taba mai da shi shar'an, shi dai saura kan lugan shi nan.
Na gane, in yi saura kan luga.
To in ya saura kan lugan nan, kowane ne zai doki wannan ya fassara shi kamar biɗa na nan aqsam, shi dai doke shi biɗa cikin lugha ba cikin shari'a ba.
Okay. Ina gani kaman jama'a kada ku shafa, ina tare da manya-manyan malumma suna karantar da ni kan abin da ake ce ma biɗa. Ina gani ina fahimtar karatun kaɗan kaɗan. Kada za ku iya ku turo mana sakonninku wanda kuke kallo kai sai kan wasu lambobi da za mu dibiya muku kan TV, za nan kuma wayanda suke kallo mu kai sai kan Facebook, za ku aiko muna tambayoyi baki ɗaya. Sai ina tambaya ne ko akwai biɗa hasana ko kuwa ba biɗa hasana. Malumma sun tabbatar nan ga cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala kuma ko finnar. To malumma suna tabbatar da wannan. Sheikh Gishki ya ji wannan tambaya, zan zo kan Sheikh Mu'az. Haɗa Qur'ani bayan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji kaman da Umar ya kawo shawara, ka ji kaman zamanin Sayyidina Bakar yana gani kaman biɗa ne. Ban sani ba ko kana da wannan tarihi. Farko ya kiya, daga baya ka ko dai baka taba jin wannan tarihi.
Maluma su yi magana akan wannan.
Na'am.
Ina ji yawanci da ka kawo batun biɗa, farkon inda ake pointin da ake zuwa da shi kenan. Malumma suka ce mana haɗa Alqur'ani, farko Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ɗan kame, daga baya ya zo ya yadda aka yi. Maluma suka ce wannan ba biɗa ba ne. Abin da sa wannan ba biɗa ba ne, su suna gan wani babi ne da Ubangiji Ta'ala ya taimaka ma sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani fatahi ne suka taimaka ma addini, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hadisi da na farko, akwai hadisin da ke ce khairul quruni qarni, ƙarnin da suka fi kowane alkhairi suna ƙoƙarin kamantawa iya gurgudu, su ne waɗanda suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sun fi tsoron batun harkan biɗa fi ga komai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna mana alaikum bi sunnati, shi ce wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Kaga waɗanga suna cikin khulafa ar-rashidin. Su koya mutum ka kirasta imaninka da nasu bayan su kake baka yawa ma. Abin ne kama Bakar Siddiq radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kaga mutanen ga sun fi tsoron biɗa fiye ga komai. Yasa wani ijtihadi na wanga sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malumma suka ce yana shiga cikin fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Manzo Allah wai ayi riko da su, ka gane, addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da shi mana da haƙori na ciki gamgam. Ta haka wani sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ijtihadi ne mai ƙarfi da suka yi saboda su kiyaye Alqur'ani mai girma. Malama suka ce wannan ba biɗa ba ne, saboda yana shiga ciki wa sunnatu mana khulafa ar-rashidin.
Na zan komo kan batun Qur'ani ga jama'a. Ina gani damu dan zaga minti 1 mu huta. Idan mun dawo mun shiga batun Qur'ani nan kaɗan, Allah ya da, sannan mu ci gaba da wasu tambayoyi. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, kada ku shafa, kuna kan gaskiya. Kuna kallon wanga shiri ne kai tsaye. Shiri da muka yi ma suna Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke kawo mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Na da manya-manyan maluma Ahlus Sunna wal Jama'a suna taimaka mini in fahimci abin da ake ce ma shirka da bid'a. Kan bid'a muna batun Qur'ani. Sheikh, ka kawo mana hadisi da kake gwada kamar su wayannan mutanen nan zai yiwu abin ko da Manzo Allah bai yi ba, amma su ko da sun yi wani abu sun su yi ƙarƙashin wannan hadisi na alaikum bi sunnati wa sunnati rashidin. Ko dai ba haka ne?
Na'am, amma suna ƙoƙarin, in ka duba, su mutane ne da Allah Ta'ala yi su suna kiyaye sunnonin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye ga yanda hankalin mutum ke baka. Ya za wannan hadisa da ya zo, akwai wani abu da muke ce mai ijma. Ijma shine sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu in ya zo da ba san shi ba, muna ce mai nawazil. Nawazil kamar sabon abu ne ya shigo, ya za mu yi? Ana tara jahabizan manya-manyan sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaddacin Alqur'ani ciki, manya-manya wanda suka lazimci Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abu kaza ya zo. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin na sauka, waɗansu suna rubutawa kan itacen dabino, wani kan dutse, yana nan mutaba'thira, yana nan ko ina gashi. Fa khafu ala dhiya, suka ji tsoro, ma'ana ya bace. Sai suka tattaru. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana cikin wani hadisi, ya kama qala alaihi salatu wassalam, la yatamu ummati ala dalala. Al'umma na ba su tattaru akan bata. Lokacin da waɗannan sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani da zai yi wani fatawa ko wani ya fasara ko wani ya fahimci ayoyin Alqur'ani ya kai su bashi.
Kana ganin ba tawili kake yin saboda ka justify abin ga?
Ba tawili nake, ai na jawo maka hadisin
ga. Ya gaya maka kaman ka gana turawa ciki abin bai shiga. Ai kai ka faɗi.
Kana ji? Na ba tawili nake ba.
Hadisi kana kawo me?
Hadisai nake ta kawo maka.
Eh, a'a, a'a, muna Na yadda da wannan.
Na zo maka alaikum bi sunnati. Nace su kenan, sunnatul khulafa.
Eh, abin da yasa nake
Na kuma ce maka la yajtami'u ummati ala dalala.
Daidai ne. Amma muna batun bid'a wanda kai tarifin ka kace abin da ba yi shi zamanin Manzo Allah ba.
Very good. Ina son ka fahimci, ai yasa nake ce maka nawazil. Menene Na ce maka nazila misali.
nazila? Tarifin zaka faɗaɗa shi ne. Ina tambaya ko tarifin zaka faɗaɗa shi.
Ba zan faɗaɗa ba ne. Wanga yana ƙofa.
Zaka buɗe mai wani
Yana ƙarfafa magana Ibn Taymiyyah ne.
Tarifin da kai kace abin da ba yi shi zamanin Manzo Allah ba. Ina tuna Qur'ani bayan Manzo Allah kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Very good.
Tarifin da kai ba abin da ba yi shi zamanin Manzo Allah ba.
Malamin ga ya ce, wannan ya magana ya ce ba yi shi lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Imam Nawawi.
Imam Nawawi ya ce huwa ihdath, kirkiro, ma lam yakun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ko dai zaka kai ka faɗaɗa ahadin ma ka ce shekaru 100.
A batun faɗaɗawa, ai magana in ya zo ko ya yake, dole sai an faɗaɗa bayani zaka fahimci sosai.
Na'am, Sheikh.
Ko da ma na saya maka kan wa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin ya wadatar.
Na gane, na yadda da wannan.
She na so na zo maka kuma da nazila. Na ce nazila shine sabon abu da ya shigo ba sani ba. Ai yau yawancin bid'o'in da ake yi ba wai wani sabon abu ba ne da in ba a yi cikin addini, addini bai samu shiga, amma lokacin khafu min ad-diya, sun ji tsoro na Qur'ani ya bace. Saboda yaƙin da aka yi na harbul murtaddin, waɗanda suka ce ba za su ba da zakka ba, wannan yaki an kashe mafi yawancin mahaddacin Alqur'ani.
Na gane.
Yasa da aka zo ma wurin rubutawa, wanga Ubay, maluma suka ce Ubayin ga shi Umar suka kira shi suka ce kai samari ne, kuma mun yarda da hadda Alqur'anin ka. Bal wadansu maluma na ce ma'ana saukan Alqur'ani ƙarshe da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wannan Ubay yana tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin Ubay, Zaid bin Thabit yana tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haka haddan shi na da ƙarfi sosai. Haka ce amma da wannan duka ba mu bar kai ka tafi da aikin ga, aka nemo mai.
Baka ga kana kawo dalilai da ya sa ya kamata a yi ba?
Eh, ai nasun ga
lokacin dalilan ka yana da kyau, na yadda, amma dalilai nan da kake kawo ne shi ya bar suka yi.
Ai su wanga duka ma ya shiga ƙarƙashin Wa sunnatu khulafa ar-rashidin. Saboda me? Ka gane ko? Wanda ya shiga karkashi. Saboda lokacin nan ba don Allah ta'ala ya taimaka ya fite muna wanga gwaraze suka kiyaye wanga addini, wanga Qur'ani ya kai gare mu, ai ba batun bid'a muke yanzu ba. Da yanzu musuluncin ma da an baddala, Da ba mu samun wani tufa na daraja ma mu zauna, balantana mu zo muna tattaunawa haka ya kamata yi ko ba haka ba.
Na gane. Haka nan.
Yasa a lokacin Ubangiji ta'ala yana kiyaye addinin shi, Allah na fidda mutane zukatansu na da kyau su kiyaye wannan addini. Yasa wani hadisin ke ce wai da Allah ya duba cikin zukatan bani Adam, ya ga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa kyawu.
Haka.
She kuma duba sahabai, mutane duka, she ya zabi da manzo Allah wuzara, mana waɗanda za su taimaka manzo Allah, wanda zuciyarsu ya fi kyau. Maluma suka ce wanga hadisi duka yana support me? Wa sunnatu khulafa, zuciyarsu na da kyau. Ta haka Allah ya fito da su lokacin da Qur'ani aka kashe, mana mahaddata Alqur'ani mai yawa, sahabai da juna ne fada ya shiga tsakanin su kamar yadda ake samu yau da kullum, sun kashe mahaddata Alqur'ani sosai. Su Umar suka ji tsoro. Da ba Abubakar Siddiq, Umar farko da ya kiya, daga baya da ya kiya.
Me yasa ya kiya?
In ka ji kaliman ya ai ya ji tsoron bid'a, ya firgita. Ka gane ko?
Ya ji tsoron bid'a.
Ya firgita.
Yana ganin kamar abin ga Bid'a.
bid'a ne. Cizon na yayi tunani.
Amma da yayi tunani
In ka je ka duba kalima, in ka je ka duba, ya ce wai she Allah ya buɗe zuciya na ma gaskiyan. Ka gane ko? Wai she na rungume abin, suka taimaka da Abubakar Siddiq aka rubuta wannan Alkur'ani da kitaba Uthmaniya, aka rarraba shi manatik yanda za a yi kar wadansu su zo su sake ayoyin Alkur'ani, saboda a'ajim sun shiga, suna shiga cikin musulunci. In an ce a'ajim, shi wani ba Larabawa ba. In ba in rubutun kawai ma ba su gane ba, an sake wasali kawai na sake mana Alkur'ani. Wannan duka ya ba su tsoro, suka tattara, aka rubuta shi, aka tattara shi waje guda aka ajiye.
Okay, mukaddara mu baka sunnatu khulafa rashidin, manyan malumma, manyan sahabbai suna da iko su gyara wani abu Ko saboda su Allah ya bar mana.
Na'am. Na'am. cikin addinin musulunci.
Yau ka samu faɗi shi zaka.
Eh, saboda ai ka ansa ku.
Already, yes, Shi yasa.
ka ansa ku. Abin da sa shi wanga ya ansa question.
Na'am.
Sa da Allah, saboda abin da sa
Allah na ce mana cikin Qur'ani.
shi su Na mutane.
Na'am.
Su mutanen hudun ga su suna da hanya, abin da suka yin ga duka, hadisin ga da ka kawo ga ya yi kiyaye su.
Na'am. Kwarai.
Ko ba haka nan ba?
Haka.
To, mu je na gaba kadan, sa wasali na Abu Aswad Du'ali.
Na'am.
Shi ba shi cikin mutanen ga, amma ya sa mu Qur'ani wasali, ko baka yarda da wannan ba?
Allah ya ce mana cikin Qur'ani, magana zan yi kafin sauka kan wa اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Wannan ya nuna wannan sahabai da ke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi ƙoƙari, mana iya gurgudo kiyaye Alqur'ani mai girma. Very good. Kagan batun sa wasali na Alqur'ani, a'ajim waɗanda in ka rubuta sunan shi ma, Allah ya girmama ni da kai, in ba picture shi na kusa da ba, bai gane sunan shi ke ga.
Haka gaskiya.
Kuma Larabcin da kake ganin ga da wasali ma abin ke sauƙi a fahimci. Da yawa ma sun karanta Alkur'ani suka sake can Suratu Tauba. Ka gane ko? Wannan shi ya firgitar, ya ce ya ayan Aiwa, ya ce to in Allah da manzon shi ma suna barranta da game da mu
Minal mushrikina.
Na baranta ka barin manzonsa.
In Allah da kanshi na barranta game da manzonsa, ashe mu bar mu yi ta kanmu. Kaga wannan wani abu ne da Allah ta'ala ya jawo ya kiyaye addinin musulunci da shi, aka firgita, aka tashi, aka sa wasali yanda za a yi, saboda Larabci ya bambanta fiye ga kowane yare a cikin duniya. Larabci sake wasali kankani zai bata abin da aka rubuta tun sama zuwa kasa. Maluma sun ce wannan da kyar ka same shi wani yare banda Larabci.
Haka ne.
Yasa Ubangiji ta'ala she ya fidda wani gwaraza, wannan hanya suka doki su suka kiyaye wanga addini. An yi wannan ma, amma har yau duban mutane na karanta, in ba ya zamna gaban malami ana lakkana mai da sanin bakin shi duka, zaka gan wurin lahan. In an ce lahan, ma'ana wurin wulga kalima, yadda ake pronounce kalima, in ba ya zamna gaban malami ya lakkana mai sosai, zaka gan bai iya baya yadda ya kamata. Saboda malaman su Alqur'ani yu'khadhu bit talaqqi, Qur'ani fahimtan wasalinka da fahimtan larabcinka bai barka qualify cikin karanta
Baka gani kamar saboda kun ki ku ce akwai bid'a mai kyau yasa kuke gajiya ku defend magana?
Ba mu gaji ba.
Sheki.
Ba wani ya gaji, kaga.
Ba mu gaji ba sam.
Bid'a yana cikin batun ibada ne. Sa'annan kamar yadda na faɗi last time, Tattara Qur'ani nan ibada ne?
Ina gani yana cikin manya-manyan ibadu sosai, ba aikin
Waye qualifying shi as ibada?
Ko dai maybe, ko dai jawabi kuskure.
Shi nake Fadiwa kamar
Ina gani ai ba, in ba don Qur'ani ba, ai kamar yadda malam ke magana, ai da yau
Sa wasalin nan ibada ne?
Ba ka gani kamar ibada ne ko? Ni na gani ibada ne, abu mai kyau.
Abin da yasa, saboda da sa shi da rashin sa shi, sahabai sai suna karanta Qur'ani ai.
Eh, amma ya ce maka da ba za mu wasu Za mu karanta.
Yawa. Sai sa wannan nan bai zai yi a sa shi cikin zumra na ibada ba. Tatawur ne, development ne na language da ya jawo dole ya kamata. Ai da Qur'ani ko kuwa Larabci ma in general, ai dashi dashi ne, ba wani ɗigo. Na taba gani kofin Rasmul Uthmanin da aka yi, ba ɗigo. Bismillahir Rahmanir Rahim, bismi ne, ba'un na ba ɗigo, amma shi suna karanta shi. Mun ga copies risalar Manzo sallallahu alaihi wasallam ma sarakai da suke zamanin shi, ka gani ba ɗigo, ba ka karanta shi da akalla mai yiwa mu da muka san Larabci, in ka gani she oh, ka tuna da hadisin, she ka karanta ka gane. Shi yasa development ne. Shi yasa kamar abin da malai faɗi, akwai abin da muke ce ma fiqhun nawazil, ababa su afku. Malamai sun kawo wani ka'ida: shin tattara Qur'anin nan da aka yi nan, shin an bukace shi zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Was there a need? Shin ya bukatu zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam? Bai bukatu zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Qur'ani Allah ya sauko da ayoyin piece piece ne, wan aya ya sauko cikin wanga sura, gobe wanga aya ya sauko cikin wanga sura. Shi yasa aka rubuta shi yana nan muba'athara, gashi nan dai a tarwatse. Ba wai kaman buku ba ne so guda, kaman Allah ya turo ma Jibrilu, Jibrilu zo da Fatiha, bayan jibi zo da Bakara, zo da aya ka zo a jere. Ba haka aka sauko da Qur'ani ba. An sauko da Qur'ani yana nan wurare daban-daban daban. Lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam na da rai, shi yasa ayoyin Qur'ani yana saukowa yana bai cika ba. To lokacin da ya rasu nan, ba wani ayan Qur'ani da zai sauko. Shi yasa lokacin al'umma sun bukaci a tattara shi wuri ɗaya. Kuma kada mu manta ayar ƙarshen ayan da ya sauko cikin Qur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Imam Ibn Kathir a hadisi Ibn Abbas ya ce ayan nan ya sauka 9 days daidai da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kuma wannan 9 days na ya yi rashin lafiya, bai da lafiya ne. Sai sa bayan rasul Manzo sallallahu alaihi wasallam har yanzu ba su tattara Qur'ani ba, sai da aka je yaki, mahaddatan Alqur'ani suka haddace Alqur'ani, aka kakkashe su. To yanzu idan aka bar wannan abun nan, me zai afku? Al'umma za ta rasa Qur'ani. Sa dole ya kamata a tattara shi ya zama buku guda. To tun da aka tattara wannan Qur'ani ya zama buku guda, an yi new edition ko an yi new modification, ko duk sabon shekara ana tattara sabon Qur'ani? Ba a yi. Tun da aka sa wannan wasalin nan, aka sa wasali saboda mu a ajin mu mu karanta Qur'ani yadda ya kamata, an sake sa wani sabon wasali? A'a.
Amma in kana lura da Qur'ani, Qur'ani yana sakewa. Ban sani ba ko ka san wani alama waqf, waqf, waqf ga, ban sani ba indai kana da Qur'ani da na yanzu daban ne, ban sani ba ko shekara.
Na maybe printing ne.
Eh, alama, irin alama waqf, waqf.
Alamun da kake ganin nan, maluman qira'at, akwai babi ne mai zaman kanshi da aka yi, al-waqf wal ibtida. Har yanzu dai cikin taimakon a'ajim, akwai wujajen da in ka karanta ka saya, kana bata ma'anan ne batatan. To waɗannan ci gaba ya zo sha sa alama kaza, wuji kaza ka saya.
Saboda a taimaka.
Wuri kaza, ka gane ko?
Isa ba ka ga kaman wanda ya yi ƙoƙari ya ga kaman da nan gangala Allah, kaman yadda kuke bayani, mu da ba Larabawa ba da muka karɓi addini da taimakon wayan ga mutanen ga, da cikin rubutun nan ko cikin Kur'anin ma akwai wasu alamu ya kamata ka gane in dai wurin ya kamata, kamar yadda ka ce. So in dai mutane suka yi wayan ga, suka yi ma addini wayan ga hidima duka, tare da cewa zamanin Manzo Allah ba shi nan, ba shi nan, ba za ka yi gagan la'alla maybe cikin tarifin da ka bayar guda na Ibn Taymiyyah, na ji ka ce abin da bai dace da Qur'ani da Sunna ba. Na ga wani tarifi haka nan, kamar na ji tarifin na Ibn Taymiyyah guda kenan da ka bayar.
Kaga marbatul faras cikin wanga duka shine bid'a yana shiga cikin lamarin ibada tsantsa.
Na gane.
Aha. Sai sa ne a fahimtar mu Ahlus Sunna wal Jama'a, bid'a
Maybe kamar sallah ko
ibada, ibada kuma ya zama ne cewa wannan ibada abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar ne, ibada ne neman kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki, ta wuri wannan bid'a ke shiga.
So mutum na a kaddara maybe sallah, maybe wani addu'a ko wani zikiri, wani abu dai da wani sara ya aje da Manzo Allah bai sara ya aje.
Ta wannan bid'a ke shiga.
A'a, ka kawo min wani definition kuma. Kamin in je in koma kan na Sheikh Ibn Taymiyyah na. Ka kawo min wani definition da kake cewa akwai wanda Ina ji kamar na Imam Shatibi ke.
na Imam Shatibi. Na'am.
Kana yin wani abu.
Na'am.
Wannan abin nan yana opposite.
Na'am, tudahi ash-shar'iyya, ya zama kishiya ma na wanda asali yake nan na shari'a.
Ba ka gani kamar in kuka yi definition nan, kusan ba ku lura da definition nan, sai ku sa kowa ciki? Because abin da nake faɗi haka nan, sai in ka ce bida na shi wanga malami, wani ya ajiye wani tsari.
Na'am.
Tsarin nan yana da opposite shi wanda manzo Allah ya shar'anta.
Na'am.
Ko ba haka nan ba ne? Ko wannan addini ya shar'anta.
Na'am.
Kaman Qur'ani ya ce ai sallah uku ko huɗu, sai kagan clear shari'a.
Na'am. Na'am.
Shi wani ya ce ai fudu ko biyar.
Na'am.
Definition ga da ka bayar ga wanga fudu wanda ya ce ai fudu, uku ko fudun nan, saboda akwai shari'a.
Na'am. Na'am.
Shi opposite shi.
Na'am.
Ya yi kamar shi ya kawo sabon abu kenan.
Na'am.
Bid'an kenan. Amma a kaddara ba wai wani abin opposite ba ne.
Na'am.
Ba wai wani abin mukabalan abin da ke ajiye ba ne.
Na'am.
Abu ne mai kyau wani ke yi, ya zai yi wannan abin
No, kaga batun biɗa, muna da akwai aksam da malamai suka yi biɗa. Kamar aksamin da Izzuddin Abdulsalam ya yi na aksamul biɗa, ya yi shala kamar muharrama, wajiba, menene menene menene, ai mai raddi kana. Akwai bid'atun asliya, akwai bid'atun idafiyya. Akwai biɗa shi asali ne, biɗa tun farkon shi, kamar attabattul. Wani ya ce, "Ni ban aure saboda ina neman kusanta zuwa ga Allah bai kusa." Wanga biɗa ne, musulunci bai san shi ba. So manzo sallallahu alaihi ya ce ku yi aure, kuka aure rabin addinin ku ya cika. Kaga wannan la rahbaniyata fil islam. Sa'annan kuma wanga taqdimul aql ala naql. Wani na yana ganin hankalin shi, shi da moment wani ayan Qur'ani ko wani hadisi bai tafi da shi hankalin shi ba, bum, ya buge shi. Wanga bid'atun asliya ne. Bid'atul idafiyya shine wani secondary biɗa, is very subtle, kasa yake. Me yin bid'atul idafiyya yana da dalili fil asl. Al misali, annabi ya ce mu yi azkar, mu karanta la ilaha illallah. To me shin nan ya zo yana la ilaha, yana rawa, yana buga ƙirji da shi, yana tsalle, yana ro, muna gani kan videos. Idan ka ce, ya ce, ah, to annabi ya ce ai la ilaha illallah, ya khalafa manzo sallallahu alaihi wasallam fil kayfiyya. Yasa bid'atun asliya akwai hanyoyi guda bakwai da ake gane su. Fil qadr wal adad, shi ka ba da labari, an ce ayi sallah zafar raka'a huɗu, shi da imani ya shiga shi raka'a biyar. Ya ce, a to sallah na yayi, ai ruku yayi, ai sujada yayi, amma ya khalafa mashar a wurin me? A wurin qadr wal adad. Fil kayfiyya, kamar da muka faɗi, annabi ya ce a karanta la ilaha, ai azkar, amma kayfiyya akwai sabab. Yau daren juma'a kuma dare ne mai albarka, shi mu ce, a to daren juma'a ya kamata mu tashi mu yi nafila raka'a 12. Nafila muka yi, karatun Qur'ani muka yi, amma me? Mun khalafa shar a wurin me? A wurin sabab. Allah ya san daren juma'a na da albarka, manzo sallallahu alaihi ya san daren juma'a na da albarka, amma ba shar'anta mana wani ibada a cikin daren juma'a ba.
So
Ka ina zuwa. Sa'an nan akwai fil jins, type, kamar layya. Shekara an ce yawan naman ka shine me? Shine yawan ladan ka. To da yake muna zamanin shekara ka yanka giwa saboda ka samu nama da yawa, min ba shi cikin jinsil adahi. Idan aka yi magana ai ranar sallah ne, ai layya ne. Sa'an nan akwai fil zaman wa fil makan, shine wurin da ake yin ibada. It's also very very important. Bai yawa mu tashi mu ce ai kowane dusi dusi ne, me yasa hajji ake yin kan dusin Arafa kadai, mu ma mu je, ya kamata mu je a fajatu. A'a, bai yiwa. Sa'an nan kuma fil waqt, zaman, lokacin da ake aikin. Ce a me yasa shi lalle Zulhijja? Wanda ke yin irin wanga biɗa duka ya jawo maka hadisi kamar ai annabi ya ce ayi abu kaza, ai annabi ya ce ayi abu kaza, amma yana khalafa masunna, ya jawo biɗa a wurin me? A wurin hanyoyi guda bakwai ga: fil qadr wal adad, fil jins, fil zaman, fil makan, wa fil kayfiyya, wa fil sabab.
Ababen ga da kai maganan shi ga duka, baka gani kaman yana kai bayani shari'a ne da manzo Allah ya ajiye, da wani ya kawo wani abu mukabilin shari'a na, ko ba haka nan ba ne? Misali, mutum ya tashi zai yi nafila, ya decide kamar shi ya yi biyu ko uku, ba farilla ba, uku ko fudu ya decide zai yi, ko 10. Shi kana gani kamar zai yi wannan kuma ya zama biɗa?
No, ba ka fahimci abin da nake nufi ba. In ya zama na cewa Akwai original hadisin da mai shi ke aiki da shi, amma kuma shi ya saba ma aikin nan da ya kafa. Ka alal misali, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ce mu ta yawan la ilaha illallah, amma yanzu mun samu la ilaha illallah kana buga kako da shi ko A'a, ina kawo maka example.
Ba wannan nake nufi. Ba wannan nake
Ina kawo maka example. In ya zama na me shin nan yana da asali a wurin hadisi, yana da shi, amma fil kaifiya, a wurin methodology, sai ya saba Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo yake nafilan dare, ya ce shi raka'a biyu zai yi, ko raka'a hudu zai yi, ko raka'a 100 zai yi, ko raka'a menene zai yi. Cikin babun nawafil akwai babun muwassa, an fadada mana shi. In ka kai 100, wannan maganan ka ne. In ka kai 20, wannan ba takaita muna ba. Amma akwai nau'o'i na ibada da shari'a ya takaita mu, aka ba mu restraints kan yadda za mu aikata shi.
Na gane.
To wannan lokacin nan ne izan ka khalafa ma wannan ne ka kawo bid'a. Wani kana da hadisi.
Ba damuwa, na komo kan hadisi. Sheikh, da ka yi magana ne? Da ka yi magana ne?
Na'am.
Ba ka da ka
Kan maganar malam no, akwai wani abu da muke ta nanatawa da kalima nawazil, waɗansu suna ce mai hawadis, kamar sabon abu da ya shigo. Wannan yana push mana shagabannin manyan malum masu zamna, domin muna da Alquran, muna da hadis, sana akwai ijma. Ijma wani lokaci yake aiki? Lokacin wani abu ya taso da ba shi zamanin nan, addinin Musulunci ya ba mu dama mu iya mu tattara manyan manyan malumman mu, abin ga ba san shi bai shigo mana sabon abu. Misali kaman abin gangan kan Qur'ani, saboda kar ya bace da sauransu, ka gane. Amma ka duba yau, yawancin bidiyoyin da aka kirkiro ba nazila ba ne, ba abu ba ne da ya shigo da in ba yi ba addinin ya samu wani cikas ta bangaren shi. Bari maka misali don ka gane. Misali, addu'a 40 da ake yi, aka yi rasuwa, ce addu'a 40, a je tudu a so shanu, wala Allah ma shi mai ciwon ma yunwa ya kashe shi la'alla, ka gane ko. Waɗansu maluman saboda abinci da suke samu daga nan wurin ya kambaba, hal yana ga kan da zaka wani bayani game da wannan kai arne ne, ka gane. Wannan wani abu ne da aka jawo, nazila ne. Bal wani gida ma su waye gari yana ga in ba yi wannan 40 ko na shekara ko na shekara 2, 3, kaman ga wannan ba nuna mai gatanci ba. Yanzu tambayan, lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi rasuwa ko ba yi ba? Me Manzo Allah ya nuna mu yi da mamaci ya bar duniya da lada zai kai gare shi? Kagan abu na nan asal da Manzo Allah ya nuna. To wannan ya ce mu kama shi, muka bar wannan, muka kirkiro wani bayani kan maganar malam da ya ce yudahi shari'a nan kenan. Wanga shine nuktan da na so in shigar da shi kafin mu je.
Wani ya ce in tambaya ko in aka kare sallah an yayi gaisuwa. Ban sani ba ko kuna da labarin wani abu.
Eh, musafaha ba'da salah. Eh, kamar shekaran jiya na karanta wani abu kan wannan.
Jawula ne daga counter ta ce in tambaya ko bayan sallah, zamanin manzo Allah, ko ana yayi gaisuwa, musafa bayan sallah.
Na'am. Na taba ji an tambaye babban malamin mu a Sheikh Abdulaziz bin Baz, ya ce shi yana ga babu laifi a yi sallah gaishe juna.
Zamanin manzo Allah ana yi?
Zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban sani ba.
Kaga irin wanga questions ga na zamantakewa ne.
Na zamantakewa, ba addini ba ne. Ba ka gani kaman yardstick measurement na abu bid'a ne ko ba bid'a ba ne, bai wuci irin maganar da ka kawo na Ibn Taymiyyah nan kenan, na abin da ya halafa ma Qur'ani da Sunna?
Shi aka kare juna, aka kare sallah a gaishe juna.
No, ina gani kaman ba ka gani kaman abin da ya kamata mu bari ya zama ma'auni na bid'a.
Na'am.
Ba kaman irin magana Ibn Taymiyyah, abin da ya halafa ma Qur'ani da Sunna.
Kan batun gaisuwan ko wani magana daban ne?
Umuman, wanga umuman, kan umuman yake.
Ban gane tambayar bayan kwai.
Ina nufi kaman
Na fahimci abin da kake nufi. Kamar shi tambayan da yake yi shine, mu zan muka dawo kan bid'a alal itlaq.
Na'am. Na'am.
Wanga ta'arifin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayar.
Na'am.
Shi a fahimtar shi ko question da yake turo shine wannan ya ba mu gani kamar ya wadatar, ya isa, ya ishe mu cewa duk abin da ya saba ma Qur'ani da Sunna.
Saboda bai sai da magana cikin Kaga maganan nan, maganan da ka kawo nan ga zai yi wani bai fahimci ta ba.
Ai shine bid'a.
Amma in ka je gaba, maganan nan da ya kawo, ya kawo maka clear abin da ma'auni. In ka ga abu, To yanzu in ka ga abu, inda ka ga abu, akwai aya, akwai hadisi.
Ai shine bid'a ai. Na'am.
Ba zai yiwu ka kira abin nan bid'a ba.
Na'am.
Ko ba haka nan ba ne?
Per maganan malam. Kamar yadda kai magana farko, wani yayi wani abu ne ce, me yasa kai abin ga? Shi kawo maka aya ko hadisi. Ya kuma kake son ka ce abin bid'a ne?
No, ka san ko da ya kawo maka aya da hadisi, akwai maganganu kasa ai. Akwai kaifiya. Idan Allah ya ce wa aqimus sala, shi wani ya zo ya fara ruku'i sannan takbiratul ihram.
Na fita wurin wanda ke opposite abin da Allah.
Eh, shi nake nufi.
Ina batun nawafil.
Shi nake nufi, kamar idan, still on your question, shine idan mutum ya kawo aya, ya kawo hadisi, har yanzu sai ya samu fahimta ingantatta kan wannan aya da wannan hadisi. Saboda in aka kuskuri fahimtan, lokacin nan za a yi wargi da ayan nan da hadisin. Bari in baka misali. Wanga ayan ga da ke cikin Suratul Baqara, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam da ya zo ya fassara ayan nan, a nashi fahimtar da ya ɗauko siyakan ayan, shi ce Safa da Marwa ba dole ba ne a cikin aikin haji. Shi na Aisha ta ce mai, a'a, ba haka ba ne, ba fassara ayan nan ba kenan. Kaga wannan dan sahabi ne fa, baban shi ne Zubair ibn al-Awwam, kuma umman shi ne Asma binta Abi Bakar, ya fito babban gida, amma ya kuskuri fahimtar ayan. Sai kanuwa umman shi Aisha ta ce mai, a'a, ba haka ba ne. Shi ta bashi ainihin fahimtar aya, saboda akan Safa da Marwa akwai gumaka a jahiliya, suna Safa da Marwa tsakanin su. Da suka shigo musulunci, idan suka yi Safa da Marwa sai su ji a zukatansu kamar me yiwa suna yin aikin jahiliyan nan ne. Sai Allah ya ce, a falaysa junaha, inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Sai sa fahimtan nan is very very important. In ba haka ba, idan muka ce kowa ya kawo ayan Qur'ani, kowa ya kawo hadisi, an buɗe babi, kowa ya yi abin da ya ga dama.
Na gode, Sheikh.
Karin bayani kan maganar malam. Kagan addinin Musulunci, wallahi addini ne sarkakakkiya sosai. Ba hanyar da wani zai yi dabara ya sa wani son bin zuciya, shi Allah ya cire wani gwaraza mutanen kirki su yi ma addinin Musulunci hidima, su bayyana wannan abin. Kagan malumma, I'm sorry to say, malumma akwai waɗanda su duniya suka sa gaba, yasa shi hanyar da zai bi ya ci abinci duka ya ja wani aya ya banka da mai tafsiri saboda shi bukatan kanshi. Amma da ya ce eh, abu kaza, aya kaza ke supportin shi, muna bukatar farko mu koma aya na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya suka fahimce shi, kamar da malam fari ga sahabi ma ya yi kuskuren fahimtar aya, shan da aka samu sahabiya ta yi mai ta dora shi akan layi. Don an samu wani cikin sahabai, ashe wanda za su zo baya min babil aula an samu wannan da yawa. Kaga ayan ga fasaran shi yana hanin abu kaza, wani ya kafa hujja da kai da shi don ya biya bukatan kanshi da kanshi. Yasa ba lalle mai shi ce aya ko hadisi, ko khasa ta ɓangaren hadisi dai, an samu wanda suka yi karya kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunu Maryam da aka masa mai, ya ce ni ba ina karya kan manzo Allah, ni ina mai karya ne don daga darajan shi saboda ya ci abinci. Wani ya kirkiro ma hadisi wai a ta sayan abincin gonan shi, shi ya create wannan hadisi, yana manzo Allah ya ce kaza. To in an samu ire-iren wadanga, ashe ba lalle shi mai shi ya bijiro da aya kawai mu karɓi la. In ayan ya zo, ni da kai, in ban yi karatu ma, ka karanta wani ilimi daban, je ka yi bincike. Yasa ake ce a nemi ilimi. Neman ilimin nan ya hana wayin ga fadace-fadace duka, ya highlight muna gaba mu ga komai. Na'am.
Excellent. Sheikh Kishki, menene karshen magana da aka kara?
Karshen magana shine fitintunu da rigingimu da aka samu a addinin Musulunci duka saboda bid'a ne. Rarraban da muka samu duka saboda bid'a ne. Wayansu sun kirkiro wani abu, sun kirkiro wani fahimta a addinin Musulunci sai su balle. Wayansu su ce kaza sai su balle. Wayansu su ce kaza sai su balle. Samu namu shawara Ahlus Sunna Jama'a da muke bayarwa shine wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Dukkaninmu mu zo mu kama igiyan Allah, wala tafarraqu, kada mu rarraba. Kowa ya dawo kan Qur'ani da Sunna a bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai.
Sheikh Muaz, mene karshen maganan ka, Sheikh?
Karshen magana na nukta uku ne. Na farko dai, addinin Musulunci kan da ka samu, ka samu komai gaskiya. In ka rasa kuɗin duniyan ga duka ka samu addinin Musulunci, Allah ya maka babban gata, ka samu komai. Kar ka sa ma ranka akwai wani abu da ka rasa. Yi ikhlasi, ka sarkaka zuciyanka, za ka samu aljanna da rahama Ubangiji. Haka wangani na ga bushara ne zuwa kowane musulmi ya sani ya samu abin da ya fi zinariya da azurfa. Magana na na farko kenan. Kar mana nawazi wayansu abubuwa na yau da kullum ke zuwa na rayuwa ya karya ka, ka je ka shiga wani wujin da zai bar ka rasa lada mai yawa. Na farko kenan. Magana na biyu, mu tashi mu nemi ilimi. Tashi mu nemi ilimi.
Duk wani rikici da kake ga na duniya ga, wallahi muka nemi ilimi, hatta gaba tsakanin mu zai yi sauki, saboda ilimi da ikhlasi zai fayyace abubuwa. Ilimi ne aka ce wai ka nemi ko ba saboda Allah ba ne ka nemi, ran da ikhlasi ta shigo ciki zai amfanar. Ta haka mu tashi mu nemi ilimi da mata mu da mazan mu. Abin da zani ki ta nana tawan, ina karantarwa makaranta, ina karantarwa makarantayya kuma da dama. Shiga yariya mace tana ƙoƙari ta kai JHS, za ta SS, ta yi aure, tana da ilimin da mijinta zai taimaka mata wani shekara 2, 3, 4 za ta taimaki al'umma sosai. Amma tana shiga ɗakin aure sha batta tuke wajen shi. Na gan ya ci mu ta falakarwa a nemi ilimin nan, na ga ya taimaka muna sosai. Magana na na ƙarshe yana da alaka da maganar Malam Kishk, ya ce duk bid'a, duk fitintunun duniya da ka gani, wallahi bid'a ta kirkiro. Me yasa? Akwai magadan annabawa, akwai magadan arnan baya. Magadan arnan baya su ne waɗanda ke kirkiro abu yanda za su ci abinci. Ka duba abin da ya sa Malam Kishk ya ce fitinan duniya duka su ne inda aka ba malumma duka da wahala sosai. In ka zo ka bincika wo shi ka ga bid'a ne. Mu kuma shi bari maka misali, akwai waɗanda aka kona su, akwai motocin da aka kona, akwai waɗanda ma da aka kore su gidajensu. Da aka bincika, aka bincika, aka bincika, sun saya ne suka kare sunnan manzo Allah, suka ce abu kaza bid'a ne. Ka gane ko? Magana na na ƙarshe shine almajiran ahli sunnati wal jama'a, mu yi makan mu adalci. Ana tuhumar mu da wani abu, amma abin na akwai kanshin gaskiya ciki tare da wurinsu, shine rashin kunya zuwa ga manyan malumman mu. Sunna bai karantar da mu wannan ba. Sunna bai karantar da mu ko wanda ba musulmi ba mu rena shi, mu tube shi, mu yi bakan magana tare da su. Manya-manyan malumman mu, sunna ya karantar da mu mu girmama su. Gaskiya na cikin abin da ke kona min rai sosai, na gan ahli sunna wal jama'a muna raina malumman mu, baici yan Tijjaniya suna girmama malumman su. Wannan abu ne da ya kamata mai mu karɓi, mu kara tare da sifatan muna ga zai taimaka muna. Rena wayannan malumma, debe musu albarka, wannan ba musulunci ba ne.
Na gode, Sheikh Mu'az Suleiman Maiga. Sheikh, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Sheikh Kishki, na gode maka sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan malumma na Ahlus Sunna. Su yi ƙoƙari sun fahimtar da mu abin da ake ce ma shirka da bid'a. In Allah ya yarda mun ci gaba sabon sati da wanga bayani da wasu kuma daban, Allah ya kai mu. Ina ji dai abin da ya kamata su faɗi muna duka sun faɗi, namu ne mu yi aiki da abin da ke da kyau da muka zaba a cikin su. A madadin wayanda suka taimaka mini na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har zuwa wayanda suke sai kan bayan kamera na duka, ina gode musu. A madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك